Bakano kana cewa sai an bi mata haƙƙinta, kai zaka je ka bi mata haƙƙin nata ko waye? Wai san abban da take ashe, to san abba sai zama tikitin cin zarafin kowa.
Ba daidai ba ne abin da Hizba ta yi wa Murja, saboda Murja ba ita kaɗai ba ce ba. Bayan haka har hotonta ta ɗauka, kuna gani a cikin cell a rufe suka ɗau hotonta suka wurga a duniya. Yanzu wannan adalci ne tana ya mace?
Za mu zauna da Murja, za mu gaya mata gaskiya. Idan ta ƙara yin wani abu, duk hukuncin da hukuma za ta yi, ta yi akan ta, mu babu ruwanmu kawai.
Wallahi Farida, abin tsoro ne, kin san wallahi da Hizba ta kama ka ko?
Wallahi da ma za a gindaya mana a ce wallahi azim in Kano ma mata kan wanda ya ƙara TikTok.
Mutanen nan mun sani suna yaƙi da irin waɗannan ashirarancin abubuwan da mu muke. Magana ce ta cukurkuɗaɗɗeniyar yawo ba gaira babu dalili, yawo da mata a lokacin da ya dace a ce mace ta kama kanta, sai kuma ta kasance kowane lokaci ana ganin ta da gayu a can, da gayu a nan, da gayu a can.
Kawai dai muna gun bidiyo, Hizba suka zo, muka je ofis ɗin Hizba, aka ce min ina yan lokuta, ita tana kaza, ai ko ba a page ɗina ba tana yi a page ɗinta, ya kamata kaza kaza kaza. Kawai to sai na ce insha Allah dai. Aka mun faɗa, Ibn Sina time ɗin ya faɗa ya ce kaza, ce to insha Allah. To tun daga nan ba in ƙara kuskuren ta juya ta wannan duwawun ta waye ta waye, sai dai ni normal bidiyon mu. Kuma ka san ita jikinta ne, halittar ta, ko ya ita ta motsa jikinta fa sai ya rawa.
Kun san menene maganan Murja fa ta yi laifi bai taso ba, a ta yi laifi a ba ta yi laifi ba, maganan Allah kowa a TikTok mai laifi ne, ba wanda zai ce baya kauce hanya. Kuma abin da aka yi wa Murja kai tsaye kaskanci ne, saboda ku duba ku gani, Hizba har hoton ta fa suka ɗauka ba.
Na rantse da girman Allah, na faɗa na ƙara, ƙarya ne, ba wani ɗa da ya isa a duniyar nan ya ce kuma bata fi ƙarfinsa ba. Constabulary, constabulary abun banza mai bada hannu a titi, yellow paper mai bada hannu a titi, inda da doka baka isa ka kalle shi ka ce zaka zage shi ba, inda dokar.
Yan unguwa ne suka kai ta ƙara Hisba, daga Hisba kuma su ma dama Hisba suna ganin abin da take a TikTok, suka ƙara mai da gishiri suka kai ta kotu. Saboda haka kar ku wani ba wani abin da kan wani ya je wani bidiyo, dan wallahi in kai wani bidiyo ka je kai sabitar baka sabitar kalam, kai ma ka faɗi wani abu, za su rubuta su ajiye. Yanzu suna neman mutum ba sa faɗa. Abin da wannan Hisba ya gaya min kenan, abokina Sagagi.
Ya Nura na TikTok, ka san me? Ka yi haƙuri da Allah, na ji bayanan ka. Yau ina busy ne da yawa. In na nutsu ma sai an jima, ni ko zan bidiyon ma sai an jima. Sakamakon yanzu haka ina wani ɗan uzuri, ka gane? To sai dai a ɗan mun uzuri Allah. Ba bidiyo ne ba zan ba akan Murja, ko ba Murja aka kama ba. Zan yi bidiyo saboda duka ne magana ce ta karuwai sun yi laifi, dole mu fito mu nuna ba su kyauta ba, a yi haƙuri. Yawwa.
In kai magana kan kotu matsala ce, duk ko masu mulki ba sa hakewa kotu. Saboda haka ku yi shiru kawai, ku bar magana, ku ci gaba da soki burutsun ku dai kawai.
Na ga sana wannan group ɗin da na bibi group ɗin, sai na fahimci an buɗe shi ne domin yan uwa yan TikTokers su zo su yi bambami a sakin Murja, ko kuma in ce su yi kira. To alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da wannan saƙon. Na farko dai, ko Khadija mai bakin kiss, akwai wani bidiyo da ta taɓa yi wanda ta yi jan hankali dangane da take cewa karuwan da suke TikTok ya kamata su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su ɗauki matakin yin duk wani ashirarancin su dinga yin shi a kulle ba tare da duniya ta gani ba. To magana ta domin Allah, kafin mu kai ga yin kira a saki Murja, ina so mu sani cewa wannan karan fa ba wai an kama Murja bane da niyyar kawai a kai ta a je a yi wasu rubuce-rubuce a sake ta. Ba don haka suka kama ta ba. Wannan karan ɗaukar ta suka yi, kama ta suka yi, kame suka yi mata na jan kunne. Wannan karan sun kama ta ne da niyyar jan kunne. Kun fahimta ko? Kusan wannan mutanen nan, da farko idan za mu magana ta hankali da Allah ta nutsuwa, da farko ku fara fahimtar wani abu. Abin da suke yaƙi a kai fa, kai fa ka san ba haka ba daidai bane ba su. Ni ma na san ba daidai bane, ke ma kin san ba daidai bane. Wani rayuwa ne muke yin shi wanda ba daidai ba, sai aka ce mu daina, muka ga kuma ba za mu iya ba, kuma mun san ba daidai din bane. Idan aka zaɓi, aka ba mu zaɓi mu mutu a ciki, kafin zuciyarmu ta ce eh mun yadda, za mu ji shakka, saboda har yanzu mun san me muke. Magana ce ta cukurkuɗaɗɗeniyar yawo ba gaira babu dalili, yawo da mata a lokacin da ya dace a ce mace ta kama kanta.
Sai kuma ta kasance kowane lokaci ana ganin ta da gayu a can, da gayu a nan, da gayu a can, wanda mun sani ba abu ne mai kyau ba tun daga duniya har zuwa lahira. Kin sani ba abu ne mai kyau ba tun daga duniya har zuwa lahira. Na sani ba abu ne mai kyau ba tun daga duniya zuwa lahira. Iyayenmu ma da wasu daga cikinmu suke fitowa suna magana wa iyayensu su ne musu addu'a, sun san me suke kaza da kaza. Ai abu biyu ne: ko da iyayenka su ma haka suke, ko kuma a'a, fin ƙarfin su kai wannan addu'ar kawai ba yanda za su ne suke maka ita. Amma in dai so samu ne, duk wanda ya haifi ya mace yana so ya ga yayi rayuwa tare da ita a kowane lokaci. Duk talaucin gida yana so duk inda ya juya ya ga yarsa. Mahaifiya tana so duk inda ta juya ta ga yarta. Kuma duk duniya babu wanda yake ƙaunar ya ga yarsa ko ta ga yarta tana yawo tana dogaro da zaman kanta, babu, sai dai wadda ta fi ƙarfi ko kuma wadda ita dama gidan nasa haka yake. Don Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, ku yi haƙuri. Mutanen nan mun sani suna yaƙi da irin waɗannan ashirarancin abubuwan da mu muke yi. Saboda haka sai suke kama mu. Idan suka kama mu, suke mana wasu abubuwa wanda dole sai ka ji tsoron a kama ka, shine yin bidiyo, tambayoyi da sauransu. Kawai wannan abubuwan fashi suke a cikin hukuncin su, su maka bidiyo, su maka tambayoyi da sauransu. Wannan abubuwan shine abin da suke yi wanda duk wani ma'abocin shagarewar yake tsoro. Kun fahimta ko? Allah sa mun gane. To dan Allah dan Annabi, ka duba rayuwar da kake yi. Yau in aka ce ɗanka ne ke yin ta, ya zaka ji? Ki duba rayuwar da kike, dan mutuncin manzon Allah, kin yi wa iyayenki adalci? Ko ka duba rayuwar da kake, dan Allah dan Annabi, kai tunda namiji ne, ka yi wa 'ya'yanka adalci? Idan aka ce da bakin record ɗin nan za su ga babansu? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan za mu gyara, mu dinga karɓar laifin mu, sannan za mu fi hawa teburin gyara. Wannan rayuwar da ake yi duka wasu ake wai a haɗu a gyara. Ban ce kan mi iskanci ba, ban ce mu ba 'yan iska ba ne, amma mu san kalar da za mu dinga yi. Bahaushe ya ce da baki dulgara ɗan baki baki. Eh, yana cikin group ɗin nan G Fresh. Yanzu irin abubuwan da G Fresh, ko live kake yi a gidanka, ko live kake, mutum ya je gidan kai tsaye zancen batsa ake. Me marken, me marken, me marken da ake faɗa a bayyana zahiran wa baɗinan fa neman mata ake a live ɗin janu. In mutum ya je gidan janu, harkar nan ta luwaɗi, in ka shiga janu suke fitowa suna yin ta, janu yan daudin suna yin TikTok. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi wa ubangijin mu adalci ko mun yi wa kanmu adalci? Ba mu yi wa kanmu adalci ba, ba mu yi wa ubangijin mu adalci ba. Ni a gani na ya kamata a ce kafin mu fahimci wani abu da hukuma take muna nuna rashin jin daɗin mu, mu kalli kanmu da kanmu, mu fito social media mu fara nuna cewa gaskiya dama abin da muke yi mu TikTokers ya kamata kaza, ya kamata mu kaza. Mu da muke ciki mu tsani abin, mu tsani abin. Khadija mai bakin kiss ta taba fitowa ta yi jan hankalin nan. Yanzu Farida ma na ga ta ajiye bidiyo ta yi wannan jan hankalin. To dan girman Allah, yanzu irin rayuwar da kike, kin yadda Allah ya baki ya ta irin wannan rayuwar? In aka ce kin ma iyayenki adalci, dan girman Allah kin musu? Haka kika taso kika ga iyayenki? Ko da a haka ka taso kaga iyayenka, ai ƴaƴanka kuma baka so su ganka a haka. Wannan fa shine gaskiyar da za mu gaya. Sai kuma batu akan wai duk gayan iska nan ba a kama su ba sai Murja. Bari in fayyace muku bambancin iskancin da sauran 'yan TikTok suke da kuma Murja. Na farko, Murja ta bambanta da duk wata 'yar iska, duk wata 'yar duniya a shafin TikTok. Kun san me yasa ta bambanta? Saboda ita ba a taɓa riƙe ta da sunan riƙo na jan kunne ba. Abinda ta sani, ko an kama ta kawai ana zuwa ɗan yi kaza, yi kaza, a sake ta. Ko prison ɗin da ta san cewa ga wa'adin da aka ɗauka, wa'adi ne kaɗan, kuma ba ita kaɗai bace ba. Wannan dalilin ne yasa idan ta fito take ninka abubuwan da ta yi a baya. Za ku dinga ji ga waɗanda za su fito su faɗa ma su karuwai ne, su waye, su in iskan ne, gashi nan su ta magana batsa da batsa da batsa a cikin abubuwan su, bidiyon su ne, live ɗin su ne, suna ta magana ta rashin mutunci wanda ita Murjar ba za ku ji tana yi ba. To amma kun san menene bambancin ta da su? Ita Murja tana fitowa tana yin wani irin zagi wanda idan ka je ka saurari zagin, sai ka ga da mahukuntan da suke cikin garin, da waɗanda suke buƙatar a tsawatan mata domin ta yi hankali ta shiryu, da waɗanda suke buƙatar rayuwarta ta gyara, take haɗawa ta wani irin zagi, zagin da idan ta yi wani shaɓanan sai kaga kamar da Daurawan take.
Wannan ka sani, na sani, mun sani, kan mu tsaya muna wani yaudarar kanmu. Sai mu ji kamar da ma Daurawan take, kuma tana nunawa ne ta san sirrin kowa. Abinda take nuna ba shine kai ka sa a yi matan ta fito ta tona ma asiri, ko ta maka kaza, ko ta maka kaza, wanda ƙarya take yi. Duk cikin nan, duk wanda aka kama a cikin group nan, bai zama lallai aka kama ka ka fito kai zagi ka ninka abin da kake yi ba, sai ita, saboda ita ba a taɓa ɗaure ta an ja mata kunne ba, kawai ɗauri kawai kame ake mata nagata. Akwai zagin da ta fito tana yi, duk wanda ya je saurari zagin, idan ba yana da masaniya da wanda take zagi ba, sai tunanin da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa take. Wannan abun ba ko makociyar ka ce Murja, in dai ka san me kake, wannan abin zai taba ma zuciya, ka ji ba daidai take yi ba. Tana nunawa ne duk duniya daga Allah da ya halicce ta ba wanda ya isa ya gaya mata ta ji, kuma ƙarya ne, ba haka rayuwa take ba. Banda Allah Subhanahu wataala akwai mahukunta, wanda duk wanda gaji ya ce in ba Allah baya tsoron kowa, ya faɗa ne kawai, ƙarya yake yi. Akwai wanda ba Allah ba ne ba, ba babanka ba ne ba, ba kowa ba ne a unguwarku, amma dole ka ji tsoronsa. Saboda me? Saboda mahukunci ne, hukuma ne. Ƙarya take yi, haka za ta nuna maka duk duniya ba wanda ya sai juya ta. Wannan shine bambancin ta da duk wata 'yar iska a shafin TikTok. Nunawa take duk duniya ba wanda ya isa ya mata, ba wanda ba za ta bi ta kanshi ba, kuma ƙarya take yi, dan kawai hukunci bai hau kanta ba ne. Ƙarya take yi, ba inda ta je. Wallahi zunzurutun duniyanci, zunzurutun balaja'u, zunzurutun takama da isa da zarra, wallahi Murja bata kai Khadija mai bakin kiss ba. Billahi lazi bata kai Khadija mai bakin kiss ba, na rantse da Allah. Amma me kun taba ji ta fito tana irin wannan abun? Saboda ta fi ta hankali, ita ta san me hukuma, ta fi ta hankali. Wannan fa shine gaskiyar da na ji waɗansu suna kalubalanta, ba sa so a faɗa. To gaskiya ni kafin na fito na bidiyo in nema Murja afuwa, zan iya fito bidiyo in bayyana dalilin, in bayyana abubuwan da mutane suke ɗaukar case ɗin Murja a duniya, saboda wasu ma mutanen mu daga ciki suna fa ɗauka kamar su ma mahukuntan hukumar akwai wata a ƙasa ne, shi yasa ba sa iya hukunta ta. Shi yasa 'yan TikTok suke cin karensu babu baka, akwai wasu a ƙasa, wanda ko da a ce akwai wasu a ƙasan, to ai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Amma in babu hukunci za mu da mun sani. Mu kanmu da muke ganin abin kamar daidai muke a ban mu yi abubuwan mu, wallahi in babu hukunci za mu da mun sani. Wannan TikTok ɗin kuna ji, kuna gani, kuna ganin abin da yake faruwa dai, kuna ganin abin da yake faruwa. Eh, wata ta fito ta tallan lesbian, wani ya fito ya tallan luwaɗi, wani ya fito ya tallan neman mace, duk a cikin TikTok ɗin nan ake yi. A yi bidiyo a sa TikTok ɗin nan, idan ba tsawatarwa me ba za a yi ba? Dan Allah dan Annabi, so muke a ƙyale mu har sai mun fara bidiyo tsirara wasu daga cikin mu? Dan Allah haka muke so mu gaya wa kanmu gaskiya. Murja ba ta yi wa kanta adalci, kuma ba ta yi wa duniya adalci, ba ta yi wa mahukunta adalci. Duk yanda kake da ita, duk mutuncinka da ita, saboda tana ganin kawai jan kunne bai taba zuwa kanta ba, take nuna ta fi ƙarfin uban kowa. Wannan ƙarya take, na gaya muku ƙarya take. Ko a cikin ƙawayenta ba fa duka tafi ƙarfi ba. Hargagi tafi mutum a social media kawai, hargagin banza tafi mutum a social, tafi mutum da ƙarya. Inda ta san ciwon kanta, in wani ya zo ya mata wata maganar guda ɗaya, ba sai ta ji gaba ke dai ta zani kanta ba. Allah ya samu dace. Allah mu dai, ni da shawarar da nake bamu, mu yi haƙuri, mu karɓi laifinmu, sai mu hau kan gyara kai tsaye. Mu karɓi laifinmu sai mu hau gyara kai tsaye. Wai dan Allah, wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai mutumin da ya zo ya hana ni zuwa joint, gurin da nake zuwa in sha shisha, daga nan in samu wata mu wuce wani wajen mu je mu wani abun, wai mutumin da yake tsawatar da wannan abun, wai shi zan zo in ce wai ya hana ni sukuni a rayuwana, ya hana ni sakat a rayuwata. Wai ina ruwansa da ni? Shi wasan me yake yi? Kamar ya shi wasan me yake? Ina ruwanka da abin da ke mahukunci ne fa. Kuma abin da kake yi ɗin nan fa, kai kanka ka sani daga duniya har zuwa lahirar ka ba mai kyau ba ne. Wai mutumin da zai zo dinga kama ki a gurin da kin baro iyayenki, kin zo yawon tantal bateti, wai shine wai ya takura wa rayuwarki, wai shine wai yana kin an yi magana ki ce wai wasan me yake yi a rayuwa. Dan darajar manzon Allah, dan Allah dan Annabi, mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya kafin wani can a gefe ya zo ya gaya mana gaskiya. Ni ba gaskiya nake gaya mana ba, nasiha nake mana da faɗa. Ni kaina gaskiya bata ishe ni ba a kankin kaina, ballanta na in gaya wani. Neman ta nake ruwa a jallo. Allah ya samu dace. Yanzu ku duba irin ta'addancin da irin su G Fresh, su Sadiya Haruna suke. Ku duba abin da suka yi wa aure, ku duba cin mutuncin da suka yi wa aure, ku duba cin mutuncin da suka yi wa aure. Wannan abin illa ne, ina abin illa ne. Yanzu ka zo mace ta zo tana zage-zage, tana karkada duwawu, tana wani waye waye kaza da kaza.
Wanda yanzu da zaka je da a ce babar wani ta yi haka a da, ka je ka ɗauko bidiyon babar wani ka zo ka ajiye, to wallahi sai inda ƙarfin ta ƙare, saboda ka ɗauko bidiyon babarta lokacin da babarta take ashiraranci. Amma ita ba ta tunanin ta takaitawa 'ya'yanta zuwa gobe, 'ya'yanta su alfahari da ita. Allah ka iya mana.
Wannan gaskiya ne maganan ka, gara kowa ya yi bidiyon shi. Idan suka ga bidiyo in group, sun san wannan creating ɗin shi aka yi, ƙirƙiro shi aka yi wannan. In ya zama bidiyo ne wanda kowa ya yi nashi, to za su san cewa eh, an yadda ta yi kuskure, amma ana neman mata sassauci ne. Ya zama bakin mutane daban-daban kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne magana. A kullum idan mutum zai yi abu, idan tunda hukuma da sai lallashi, kuma hukuma sai Allah. Ka gane? Kuma hukuma ta fi ƙarfin kowa wallahi. Musamman ma hukuma ta Hizba da ita ba ma kuɗi take buƙata don solving wani case ba, a'a. Ita ya za al'umma su gyaru shi ne. Duk wanda ya kamata a ce zai yi wannan bidiyon a yi shi, mu yadda cewa eh, Murja ta yi laifi, kuma tabbas ai Murja ta yi laifi. Duk abin da aka zayyano a ce zan iya cewa gaba ɗaya babu wanda bai faru ba. Idan kuma kai kana tunanin bai faru ba, ka je kai, amma babu abin da bai faru ba. To kamata ya idan mun tashi mu ba su haƙuri, mu ba su haƙuri, mu ba su haƙuri.
Wannan haka yake, abokina. Yau Farida, sa'an nan jiya na yi wani bidiyo, to mutane wasu rashin fahimta, na ga an kawo shi gidan nan ana ta magana a kai da waye. Shi farko fa abu in za ka yi, kafin fa ma ka zo ka wannan ka faɗi ma buƙatar ka, ya kamata ka nuna abubuwan da ka gane abin da ake ya kamata irin ka yi supporting ɗin, sabida Hizba suna son wannan abin. Sabida kin ga a kasuwa, na rantse da Allah, akwai yaron da muke, ni ban ma san an kama Murja ba, shi ya gaya min. Ya ce su suka je ma suka kamo ta. Suka kamo ta saboda a kasuwan mu yake. Duk abu kuma ya ce wallahi mutane suna nan. So nake yanzu lallaɓa shi nake ta yi in ji, saboda yaro ne ba wayan da shi ba. List ya ce akwai list na mutane waɗanda an yi list ɗinsu, wallahi waɗanda za a kama ba mutane ne kaɗan ba. Ya ce kuma ana nan shirye-shirye ake ta yi da waye. To kin ga so nake ina bin shi a hankali a hankali. Zan ji kowa ya zayyana min su waye, kin ga kuma mutane za a sanar da su fa su kula, su dafe, su daina abubuwan da suke yi. Yawwa, to shine kin gane. Sannan akwai wanda na je magana akan a haɗu ko a Tahir, a'a, kar a haɗin nan. Hizba suna da abu, yanzu sai a ɓullo da wani abu, za a ce wa'innan ma ai ba mutanen arziki ba ne. A hotel suka haɗu, duk yadda hotel yake a yi za ka gane hotel ne, a hotel aka haɗu. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da na ji a bakin yaron na, ya ce dalilan da suka sa aka kama ta wai sun yi bidiyo a hotel, ta taɓa Hassan Makeup, ta yi waye, wallahi azum yana ciki duka irin wannan dalilan. Sun yi bidiyo da wani wai ko a ɗaki su biyu kuma ba muharramanta ba. Kun ga dole sai ana yi ana kiyaye irin wa'annan abubuwan. Wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce suna cikin dalilan da ya sa aka kama ta.
To mu dai Ubangiji ga mu ga Allah. Allah ga mu ga Allah, amma magana ta Allah, hukumar Hizba ya kamata mu wallahi ko mu wallahi da ma za a gindaya mana a ce wallahi azum in Kano ma mata kan wanda ya ƙara TikTok a Najeriya, a ce in dai dan dai ba zai yiwu ba, akwai 'yan kudu kuma da doka ta ƙasa ta ba da mutum ya abin da ran shi yake. Amma magana ta domin Allah, hukumar Hizba akwai abubuwan da ya kamata dole sai ta yi su, wallahi dole sai ta yi su wallahi.
Ai ko dai wallahi tallahi dai ana rashin mutunci a TikTok nan. To dama ai kun san wasu wasu su suke ɓata wasu. Dama ai da ba dan wasu ba wasu ai ina. Sai dai kawai Allah ka sa mu dace. Aka ci an rufe TikTok, Farida ke da suna ai ba kanta. Ko kin manta wasu ta nan suke samun hanyar cin abinci. Kin gani, to aka ce an rufe ta ai ba kanta. Ai dole kawai sai dai a gyara a gyara. Ga su Aliyu nan masu karatun Kur'ani, dama irin su ake ta sassamu.
Kuma gaskiya mu ma ba ma wa kanmu adalci, wallahi wallahi ba ma wa kanmu adalci, wallahi ba ma wa kanmu adalci. Mun sani abin da muke gaba ɗayan mu, mun san ba kyautawa muke ba, ba.
Kyauta miki. Yanzu misali Murja eh abin tausayi ce, Murja abin tausayi, amma a kai ki prison sannan ki dawo ki maimaita ko ki linka laifin nan. Kai. Ya kamata in za mu ba Hizba haƙuri, mu ba su a bisa eh Murja ta yi laifi, kuma muna ƙaunar Hizba, kuma mu nuna mata fa mu fa Hizba kin zama uwanmu, kin zama ubanmu.
Wallahi haka ne, shi isa nake so kowa a bidiyon shi ya yi wannan, ya nuna mu fa duk masu kuskure ne. Kawai dai wani abun sai dai Allah ya gyara, amma ana neman sassauci da afuwa, kuma wannan shine na farko, shine na ƙarshe insha Allahu, kaza kaza. Kowa dai yayi, sabida na rantse da Allah Farida, akwai wanda bidiyon ma sama da shekara 2, wallahi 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 wallahi, kin ji na rantse miki, bidiyon sama da shekara 2 wani yana nan a Hisba. Kuma billahi azim suna ta shirye-shirye da bibiya duk wanda ya irin wannan bidiyon. Ni akwai wata ma da ta taɓa yin bidiyo, ita ma wallahi wallahi sai da ya nuna min, ya ce ita wannan shugaban mata ma da kanta ita ta tura bidiyon nan group, wani bidiyo da ake wata take cewa malaman su ma wai suna fitowa wai wa'azi, wai su ma me ya kawo su TikTok in ba kallon mata ba, wai har ɗan Daudu shi zai fito ya maka nasiha, waye waye. Wallahi wannan bidiyo ma yana ɗaya daga cikin wannan wadda ta yi bidiyon nan, ita ma za a kama ta.
Gaskiya ya kamata wallahi mu iya bakinmu, wallahi ya kamata mu iya bakinmu. Maganar Allah, hukuma ba ta fi ƙarfin wasa. Don wallahi yanzu matan nan da ƙyar idan ba sai an kama mu ba one by one, na rantse da hukuncin Allah.
Wallahi haka ne Farida, to abin da ya kamata kawai a yi, kan mu nuna wai Hisba wani wai ba ta yi daidai ba. Mu nuna mata goyon bayan mu, kun gane, kuma mu ce mu za mu ba ta gudunmawa akan abin da take ta ƙara. Kun gane, abin da ya kamata a yi kenan, wannan kalamai za su sa ta ji daɗi. Amma idan muka fito muka ce wani abu da ba haka ba, kun gane, to abin fa za reshe zai juye da mujiya ne, za a ga wannan kawai gaba ɗaya sakarkaru ne. Za mu yi a ba ta dama, a yi mata afuwa, a yi mata sassauci, kuma za mu ja mata kunne ita ma abubuwan da take insha Allahu ba za ta ƙara ba. Shi isa dole fa sai muna sanin abin da za mu riƙa yi, sabida wallahi wallahi Hisba da kuke gani yanzu ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Ke na rantse da Allah, ko waje gurare akwai waɗanda su gaba ɗaya ma ba sa sa uniform. 'Yan Hisba ne duk wajen wani taro. Ke idan gurin shan giya ne za su je, za su yi kamar za su sha, a kawo musu ita ko wani abubuwa, wallahi bare cikinmu ko wani abu, wallahi suna nan suna zagaye da abubuwa, suna ganin duk abin da ake yi. Wallahi wallahi Farida, wannan a rubuce yake nake gaya miki. Wallahi akwai mutanen da da yawa Hisba ta yi list tana nan. Kawai akwai abin da kin san Hisba su da yake min bayani, idan ma za a kama ka, kin ga kamar mai wushirya, sai da ya faɗa min, ya yaron ya ce min kaga kamar mai wushirya, wallahi wallahi har sun an haɗa abu za a wannan ɗin shi, shi ma za a kamo shi. Akwai wani bidiyo da ya yi, wannan bidiyon da ya kina ji, wallahi shi ya hana aka ce a ƙyale shi kawai. Ina ga a kwanaki ya yi wani bidiyo da ya ce in neman shi kaza kaza, wani bidiyon nan da ya yi, to wallahi wallahi shi ne ya sa aka ƙyale shi ma aka shafa babin shi. To kin ga irin wannan dole sai ana yi abu ka nuna eh kuskuren, kar ka nuna wai mutum ko ka ce wai mutum me yake, ga wasu nan 'yan iska. Idan taron ta to saƙon za ka tura, tura shi. Akwai ɗan bidiyon da na yi jiya, tura saƙo irin makamancin haka, amma kan ga kayi abu ne ba kowa zai fahimci me kake nufi ba. Wani zai ga kamar kawai irin ko kai so kake ko supporting kake a kama ko mutum ko waye. Wallahi Farida, abin tsoro ne. Kin san wallahi da Hisba ta kama ka ko Allah gara 'yan sanda su kama ka. Wallahi wallahi wani abin da Hisba ta kama ka ko gara 'yan sanda ta kama ka, don irin laifin nan gara ke ban fai su kama ka. Za ka iya ku kashe bus a kai beli da waye waye, amma Hisba fa ita irin wannan laifin tana fa kama ka kotu direct za ta tura ka.
Wallahi kotu za ta tura ka. Kin gani? In dai irin waɗannan abubuwan da kake, kotu za ta tura ka wallahi. Sai dai kawai Allah Ubangiji ya kiyashe mu kuma mu ɗan gyara wasu abubuwan gaskiya. Shine kawai.
Ni wallahi wallahi wani bidiyon da na yi na Hassan Makeup, wallahi ina da na san Sayyada Sadiya, takaici na da baƙin ciki ne wallahi ya sa ni wannan bidiyon. Naga to ai Murja ga ma iyayensu a can, don abin da Sadiya take yi a social media, macen aure ce fa wadda an yaƙini G-Fresh bai sake ta ba. Amma idan ka duba ɓacin rai ne ya sa ni wannan bidiyon. Kafin a ce an kama Murja, wallahi Sayyada za a kama. Idan raba auren za a raba, amma ta ya za a yi su zo suna wulaƙanta aure wanda sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya maganar da kai Yaya Nura gaskiya ne wallahi Allah. To amma yanzu ka san mafita muke nema, tunda al'amarin nan ya riga da ya faru, daman Ubangiji ma muka yi mai laifi, amma mu roƙe shi ya yafe mana. Shi kuma sai ya yafe mana in dai har ba za mu koma kan wannan laifin ba. Yanzu mafita muke nema, in aka samu mafita duk sai mu dawo kan abubuwan da muke, mu kuma sai mu gyara. Yaya Nura ɗan sanda ke magana. To don Allah yanzu mafita muke nema, da Allah mai shawarwari mu san matsaya ya za a yi, tunda abin da ya samu ɗan uwanka kamar ya same ka ne, saboda baka sani ba ko gobe kai zai samu. Kuma shi ɗan uwa rabin jiki ne, in aka ce hannunka ko ƙafarka ba lafiya to kai ne ba lafiya.
Wallahi kuwa hakan ne Farida. Yanzu kamar bidiyo na da na yi jiya, kin ga wanda yake da fahimta zai gane me nake nufi. Kin gane? Ina nufin kin ga akwai waƴanda ma abin da suke, amma ban fito na faɗa, wanda suke sun fi wannan, sun fi abin da Murja take yi. Akwai waƴanda suke sun kame gidaje suna tara ƙaratan maza. Na ce akwai waƴanda ma aure ne da su, sun tafi sun bar auren sun tafi wani gidajen suna tara ƙaratan maza da ba muharramansu ba, waye waye, kin gane? So amma wasu zaki ga suna ta zagin ka akan wannan, ba su fahimci kai me kake nufi ba. So irin waƴannan kin ga akwai su. Ita ma wallahi tana nan a list, suna gani, suna nan duk za su bi ni irin waƴannan.
Gaskiya ne Rooks, gaskiya dai. Daman yanzu tunda abu ya faru, ai ko da za mu yi bidiyo kamar yadda wata ta faɗa ina jin ta wajen ba da haƙuri. Haƙuri za ka bayar kar ela ta jawo bahu. Mutum ya ba da haƙuri ya yi bidiyon sa ya nuna cewa kamar yadda Farida Abid ita ma na ji ta ce ya yi bidiyon sa ya nuna an yi wannan laifi, to don Allah a yi haƙuri kuma za mu gyara, mu gaba ɗaya mu 'ya'yan Hisba ne. Wannan kafa ta sadarwa da kuke gani mu ne fa muke raina ta. Na rantse ta wuce tunaninmu, saboda duk rabin abin da ke faruwa yanzu a zamanin nan ta nan yake faruwa. Tsabar ƙarfinta. Na rantse da Allah yanzu gidan rediyo, talabijin, fim ba sa saurin isar da saƙo. To yanzu za a yi fim ne akan abin da ya faru yanzu akan Murja a tura, sai dai a sanar a gidan TV. To a gidan TV ma sai da izini. To amma mu yanzu za mu iya kafa kyamara mu sanar. To kun ga muna da ƙarfin faɗar abu ya faru. Allah shi yasa duk wanda aka kama in kana so duniya ta yi saurin ji, nemi 'yan TikTok. Gaskiya Farida haka ne, yanzu dai a nemi mafita. Kuma ni wancan da na ji ya ƙara cewa an yi list ɗin mutane. To kin ga yanzu mu je mu haɗa gungu kuma mu je mu ƙara yin bidiyo. Kamar shawara ta farko, ko da za mu ƙara yin next bidiyo wannan na gungu, mu fara sakin wannan in muka rikita midiya, muka rikita midiya da bidiyo da hotonta aka kafe aka watsa, sannan kuma next target sai mu ƙara yi wannan. Amma dai yadda kuka gani, kafin mu haɗa gungu, kafin kun san 'yan Hisba su ba kaman abun nan ba ne, tsare-tsaren su na addini ne, ba wai tsare-tsaren su na dokar ƙasa ba ne ba. Kuma kasancewar mu duk musulmai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har ila yau ina ma kowa addu'a da fata alkhairi a halin wannan gida mai tarin albarka. Allah ya shiga lamuranmu, Allah ya iya mana. Ina mai ƙara ba mu shawara 'yan uwa baki ɗaya na wannan gida da Kar a ce za a yi abun nan in group, kowa ya yi bidiyon shi a yi posting. Ina ba da shawara, duk lokacin da suka gani in group aka yi bidiyon nan, za su ce creating ɗin abu ne, wani sabon abu ne aka ƙirƙiro shi aka yi shi wannan. Idan ya zama kowa ya yi nashi, suka dinga ganin daban-daban daban-daban abubuwa, kuma kowa yana tofa albarkacin bakin shi a matsayin kuskure ta yi, an amsa ta yi laifi, ana nema mata afuwa da sassauci ne, bakin kowa ya zama daban-daban, to ina ganin shi ne mafita. Amma in dai aka ce za a yi abun nan a wuri ɗaya da niyyan kowa a tattara shi a wuri ɗaya a yi bidiyo, to za su ce wani creating ɗin abu ne aka yi shi wannan, gara kowa ya yi bidiyon shi sai a yi posting.
Wannan gaskiya ne maganar ka, Yaya Nura, gaskiya ne. Ita rashin gaskiya daga ƙinta sai ɓata. Yau ko akan iyayenka ne, ka tsaya akan gaskiya, ko ba su yi daidai ba kar ka goyi bayan su wai akan son ranka ko son zuciyarka. Duk abin da ake gaskiya, magana gaskiya haka ne. So amma dama shi kamar afuwa da za a nema, dole ba za mu ce wai kai tsaye mu muna so a sake ta komai ba. Dole sai ka faɗi mutum fa, eh, abin da yake fa ba daidai ba ne laifin da yake, amma kuma dole ku za a tsaya, za a san yadda za a yi mai faɗa kuma ya daina wannan abubuwa. Wannan shine dama maganar da na yi. Wasu suna ga in ka faɗi haka gaskiya sai su ga kamar ko ba ƙaunar mutum kake ba ko me. Ita ƙauna shine mutum fa in bai daidai ba ka gaya mai bai daidai ba, in yayi daidai kai supporting ɗin shi. Ita ce rayuwa wannan. Abin da ya kamata a yi kenan. Duk wallahi wallahi muna ƙaunar Murja, kowa yana ƙaunarta, wani sai dai ya ce baya ƙaunar abubuwan da take, shine kawai wani bambancin, ka gane. So abin da ya kamata a yi kenan shine kawai mutum dama ita hukuma ba za ka ce wai ba za ta, za ka ce abin da take kuna goyon bayan shi sabida gyara ne, ɗa kuma na kowa ne, sabida kuna kowa ya gyari shi isa da ake wannan. To kaga duk sai ka bayyana wa'annan abubuwa a bidiyon ka, ba wai kai tsaye kawai mutum zai je ya ce wai a saki wane ko waye waye ba waye, shine kawai.
Kai ma ka kawo shawara, duk da dai ban san sunanka ba tunda baka sa a kan namban ka sunan da kake biyarin ba, amma tunda daman su da suka faɗi za a haɗu, sun ce wanda yake da interest ya zo, wanda kuma baya da interest ba sai lallai ya zo ba. Amma babban abin da ake buƙata na farko, mutum ya kafa waya sai bidiyo na ban haƙuri na cewa a samu a saki wannan baiwar Allah 'yar uwanmu.
Wannan haka ne maganar ka, gaskiya ce, na ji daɗi maganar da na kenan. Wannan gaskiya ne. Ka gani, na ji da akwai wanda ya yi maganan ma a haɗu wai a Tahir da waye, na ce to wannan fa abu ne wanda zai ƙara kwaɓewa. Dama kaga za su ce wannan kawai dama dukansu 'yan duniya ne, 'yan iska ne, wanda idan aka kama ɗan iska za su fito su yi gungu su yi waye, sabida sai sun ga an sake shi a zo a ci gaba da aikata baɗala. Kun san Hizba dai daban take. Wallahi ba kamar sauran hukumomi ba ne. Shi ne kawai abin da ya kamata kowa ya yi bidiyon shi personal shi ne.
Ka gane, ba wai haka ba ne, mutane ka san kowa da yanayin fahimtarsa kuma lafazi lafazi ne. Shi yasa wajen yin bidiyon nan ma ake ƙara jan hankali. Mutum in ya tashi ya kiyaye harshensa, ya kiyaye harshensa kar ya je ya ƙetare abin da zai wuce ƙa'idar da zai janyo mai abin magana. To daman in mutum kana so ka nema mai afuwa, ai kamar Ubangiji ne, ya san fa ya fi ka sanin ka aikata laifi a duniya. Ya sa maka mala'iku hagu da dama, kowanne da aikin da yake a gare ka, amma in ka je lahira sai ya tambaye ka me yasa ka aikata kaza ko me yasa kai kaza. Ka gani, kamar kotu ne. To nan ma haka yake. Dole sai ka nuna cewa an yi laifi, an yi laifi tabbas, amma mu kuma 'ya'yanta ne, mu 'ya'yan Hisba ne, saboda sanin mahimmancin mu lokacin da za su fara active suka kira mu mu je, suka ja mana kunne. Kuma a jan kunnen ne sun ce daman za su kira mutum ɗaya, biyu, uku. In ya ƙi ji shine za su cafke shi. So don Allah shi ne. Maganar ka haka yake.
Wannan haka ne ɗan sanda, maganar ka wallahi. Kaga shi ma yana ɗaya daga cikin abin da suka bayyana na cewa sai da suka kira 'yan TikTok ɗin nan aka zauna da su saboda a su janyo mu a jiki a samu fahimta, suka ba mu kuɗin mota da abubuwa. Kaga wallahi duk yana ɗaya daga cikin abubuwan su ma kansu da suka yi bayani. So kaga ya kamata duk wanda ya yi maka wannan ya kira, ko da za ka wani abu kaɗan tuna kaɗan ji nauyin in kai abun nan, a wane fa duk ƙimar shi da mutuncin shi gashi ya kira ni akan abin da nake. Tashin farko yana da damar da zai kama ni, bai kama ni ba. Yanzu akwai waɗanda shekara nawa ma wanda an rubuta su ga su nan a Freedom ma da wa duk ana ta shela an sanar za a kama su, so gani da sun zubar da makamansu sun daina abubuwan da suke, sai aka ƙyale su. To ita Hisba haka take. Idan ta kafa maka tarko, idan ta ga ka shiryi ka daina abin da kake, to za ta ƙyale ka. Idan kuma ka dawo ruwa, to za ta kama ka. Shi ne kawai abin da ya kamata a yi.
Yanzu abin da yake magana ta domin Allah ne wa kanmu adalci. Kun ga mata matan nan ba fa ma kyauta wa kanmu. Ba ma kyauta wa kanmu, sannan kuma ita gaskiya idan ta zo duk yadda take dole sai an faɗe ta, ko ya take, ko da ba za ta maka daɗi ba, wata rana za ta amfane ka. Murja abin da take tana yin kuskure. Murja abin da take yi ba ta kyauta. Mun sani, ka sani, sun sani. Idan muka tashi bawa hukumar Hizba haƙuri, mu fa yi mata, mu yi mata maganar da za mu ce fa muna bayan abin da ta yi. Hukumar Hizba fa tana muna bayan abin da ta yi, kuma gyara ne, kuma mun gode da kika shigo cikin lamarin mu, abubuwa ne na daɗi. To sai mu ce dan Allah hukumar Hizba ki tausaya wa Murja, a ƙara ba ta dama a karo na biyu. Ai mafitar mu ma mafitar muka tsaya mu tsaya mu nema, shi yasa muka yi creating wannan group. Shi yasa na ce wa Maryam mu buɗe group zuba al'umma saboda a taimaka mata. Abin da nake so mu gane, mu za mu gaya wa duniya eh fa Murja mai laifi ce, kuma daman duniya ta san mai laifi ce. Kun fahimta? Kun fahimta? Sannan mu nuna wa Hizba cewar muna goyon bayan abin da ta sannan mu fito mu ƙara nema wa Murja haƙuri ta dabaru ta siyasa. Mu nema mata afuwa, mu nema mata, mu ji muna mu ce muna tausayin Murja, abubuwa kowa ya san me zai faɗa.
Wallahi gaskiya ne aboki, wannan maganar ka gaskiya ne. Shi ne dama tunda su suna da tsari, tsarin su yasa komai ko 'yan fim ka duba su 'yan fim sai da suka bi dokoki da ƙa'idojinsu. Bare mu ma 'yan TikTok haka suka kira mu ɗaya bayan ɗaya, kuma daman ƙarfen ƙafar da suka fara yi wa 'yan TikTok a lokacin da ba su gane ba da suka kira mu, ai kowa an ɗauki list ɗinsa da address ɗinsa, yadda duk abin da ya faru da kai ko ka ba wahala. To shi ne. To dole sai duk da dai ba wai kowa ba ne aka samu wannan full address nashi. To ka ga irin wa'innan shine ya kamata mu kiyaye. Kuma dama in dai za ka ba da haƙuri kamar tunda dukkan mu mai masu laifi ne, duk saurayi ko budurwar da take social media, to wallahi ko yaya ne TikTok sai ya ɗan ja ka kayi siɓin da baka. Sai dai kawai ka ɗan riƙa kiyayewa, ka san ya za ka yi al'amarinka kowa, saboda tunda wannan Hizban wannan karan gaskiya ba wasa, wallahi ba su da wasa ko is, ba wai cin hanci ko kuɗi ne gabansu ba, su suna bin dokoki ne. Wallahi shi ne gaskiya maganar ki haka take. Yanzu abin da za mu fara yi kenan, kowa ya kafa kyamararsa ya ɗora bidiyo ya yi ban haƙuri, shi ne magana. Sannan sai mu ga yadda abin ya yi tasiri, sai a san me next movement.
Wallahi kam aboki haka ne, Allah na tuba mu lokacin da muka yi labu aka kama mu. Wa ya ji wa ya gani? Wallahi ba wanda ya ji. Haka aka rufe ni a Bompai ɗin nan, ba ko gidanmu ba su sani ba. Ni na yi faɗi tashi na na fito. Allah ya bai ɗoran wahala ba da na fito ko na ce wannan abu ba lallai ba dole. Kowa duk abin da kaga mutum yana ɗaukaka ce yake so, baya so yau a ce yayi ƙasa baya trending ba. Na ce ni na bi trending ɗin da gudu ba wando, bai zama dole ba. Wallahi duk gaba ɗaya ma ni da TikTok ina da na ce kana zaune lafiya. Ka gani TikTok ɗin nan idan alkhairi ne ka samu a TikTok ɗin nan abubuwa, na ce to me ya rage kuma? Na ce ka je ka ƙara jefa kanka a masifa. Na ce to ba lallai ba dole. Shi kenan.
Baka lafiya ga ba shi ba an zauna lafiya.
Wallahi ka ban dariya. To kai ka gode wa Allah ka yi solving case ɗin. Ai ni duk case ɗin da zan yi solving ma ide ide ba a ji ba. To gaskiya wannan ni ya ma fi mun to amma a ce duniya ta ji shine matsala. Wallahi. To daman ka san baki shi ke yanka wuya. Baki da muke raina, na rantse da Allah, mutane da yawa shi ke halakar da su. Saboda ita magana matsala gare ta, in dai ta fita ba za ta taɓa dawowa ba. In dai kai abu yanzu kamar Farida Abid da ta yi wannan abun na tsome, ka duba ka gani. Na rantse da Allah yadda ta goge babu a shafinta, amma ko TikTok ka hau kai sacin tsome sai an kawo maka abun nan ya kai 1000. Duk sun sa account kai ko Instagram ka je kai sacin sai ka gani. To media da kake ganin ta bala'i ce, yanzu za ka yi abu a cikin minti ɗaya mutane da yawa sun sauke saboda su jefa ka a masifa.
To fatan mu Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana gudunmawa wanda muke yi domin ta. Allah ya sa in ta dawo ita kuma abubuwan ya shiga kunnenta. Mu ma ba iyawanmu ba ne, ba yin kanmu ba. Ubangiji Allah ya ƙara tsarkake mai tsarkake mana imaninmu a duk inda muke, kuma Allah ya shiga lamuranta, Allah ya shiga lamuranmu baki ɗaya. Allah ya iya mana da iyawansa, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kawo mata ɗauki na gaggawa alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Amin. D don ID1 kai. Ai duk wanda ma irin wannan abu ya faru bai ishe shi zame mishi izina ba, to in gaba ya faru da kai wani lokacin mutum duk da akwai ƙaddara to kansa shi ya ja mishi. Tunda ka ga na farko wannan wani case ne, to amma wannan na biyun ka ga na ɓangaren Hisba ne, ka ga shi irin wannan ɓangaren kuma na Hisba kowa zai iya damƙa, saboda haka kowa sai ya riƙa gyara harshensa. Mu riƙa gyarawa don Allah, amma akwai abin da ko an ce wa mutum ya gyara fa ba zai gyara ba, kamar yaro ne da wuta. Duk yadda yake hango wuta ya ganta ja ɗin nan garwashi na mai kyau, to in dai fa ba ƙafarsa ko hannunsa ya saka ba fa ba zai fahimci me ake gaya mai ba. To shine ruwan da ya dake ka kuma shine ruwa. Saboda iya a tsare ka a gurin nan a kai ka makwancin da baka da ikon yin abubuwa da yawa. Kai kenan iskar waje ba za ka shaƙa ba sai da izini. To ai wannan kaɗai ya ishe ka. Allah ya ƙara kare mu.
Wallahi, wallahi kuwa haka ne. To ai dama mutane wani kai ko baka da shi wani yana nan yayi saving, wani yayi screen recording. So kaga ita ma ni gara ita a ce ma na tsomi da ta yi ba wani abu ta fito ba ta bayyana ita yau ta ce ko gashi gashi ba, kawai dai abu ne ta yi. To amma kaga sakamakon irin waɗanda ake fitowa a kai TikTok fa kawai mutum fa gaskiya sai ya gyara abubuwan da yake. Ka gane? Za ka ga abu ana ta ziga ka kana yi, sannan in ka shiga masifa ba tsinannen da zai fito ya ce maka gashi gashi. Sannan ka ga tafiya viral ɗin nan shi yake ƙara ruɗan mu wallahi. Ka yi abu ka tafi viral, to zan ƙara zan yi, ka bi ka karanta comment, ɗan comment suna tunzura ka, in aka kama ka ba tsinannen da zai zo ya kawo maka ɗauki, ya kawo maka mafita. Amin ya rabba abokina, Allah Ubangiji ya sa mu dace kawai. Allah ya raba mu da ƙaddara, ka san kowa akwai ƙaddarar shi. To Allah ya raba mu, Allah ka kawo mafita.
To Allah ya kawo mana mafita. Allah ya shiga lamuran mu baki ɗaya.
Na rantse da Allah wallahi ƴan comment ƴan kutumar uba ne, ba su san ka ba, ba su san ina za a gan ka ba. Za su ƙara tunzura ka ai ka ci gaba da yi ka me kan suna kiran ka bakin wuta, ai irin wannan yayi kyau, menene menene. Na rantse da Allah kai kuma kana jin daɗi sai ka ce bari ka ƙara yi bidiyon da ya fi shi. To lokacin da aka cafke ka su ne masu dariya. Sunan ka ma za su riƙa tsokana. Na rantse da Allah ga ƴan comment ɗan bura suna ɗaya ma daga cikin masu jefa mutum masifa saboda su ne suke yawo da bidiyon ka. Na rantse da Allah. Wallahi. A ita dama inda Allah ya taimake ta ai ko yanzu Hisba suka kira ta suka ce mata kwan tsoro ko wani abun nan, ai ita bata bayyana me take nufi ba, kuma da aka kira ta BCC ta bayyana me take nufi, kuma da ta bayyana ba wanda zai ce ba haka ba ne, ko kotu aka kai ta tunda ai bata ce ga abu kaza direct ba. Shine shi yasa don Allah duk abin da zaka faɗa ka san Ta ina mafita take a cikinsa. Ka yi tunani, duk abin da baka yi tunani ba ka sake shi, wallahi da matsala. Yanzu ka duba, in ba ƙarfin midiya ba, mutum ya abu a TikTok a ce har wani gwamnan wani gari ya sa a zo Kano a kama ka, iya abin TikTok, ba gidan rediyo ka je ka faɗa ba, gidan TV ba. To tun a nan za ka sallama wa TikTok. Kai ba kowa ba, a ce kawai ɗan TikTok ne kai, a ce wai har wani gwamnan wani gari ka faɗi abin da ya mai ciwo a TikTok. To tun a nan za ka san wannan kafar ƙarfinta ya wuce tunani.
Na rantse da zatin Allah, ɗan sanda ban wallahi wallahi wannan bidiyon sai da na yi da na sanin yin shi a rayuwata. Ka san da na sani, idan ba sai da na yi da na sanin yin wannan bidiyon ba, Allah ya tsina. Yasa ina yin abin da na ga na ankare na rasa yadda zan na fito na yi kuka na ba al'umma haƙuri. Na ba wa al'umma haƙuri. To suna ne ma yanzu da yake ƙoƙarin ma ya bi ka. Yanzu in dai kai sacin wannan abu, wallahi sai ka gan shi. To me amfanin wannan? Me amfani? In dai ɗaukaka irin wannan ce, wallahi ba ta da amfani. In dai ɗaukaka irin wannan ce, wallahi ba ta da amfani. Na rantse da zatin Allah. Mu fa mata ne. Yanzu waye zai iya auren ka idan ba saurayinka da kake tare da kai ya fahimce ka ba? Babu.
Ana ta shiga hannu, ana ta komai. Ashe kai ma Aliyu Firefox ka taɓa shiga hannu. So abu da a nutsu dai, ni ma na nutsu dai. Yanzu haka duk wani bidiyo da na san na yi mara kyau na goge shi a page ɗina. Sannan kuma zan dawo in ba da haƙuri, saboda gaskiya aka kai ka prison ɗin nan an gama da kai.
To ai abokina, abin da ban gane ba yanzu fa TikTok ya danne gidan rediyo, ya danne gidan TV. Sabida yanzu ba wanda kaga ba kowa ne yake tsayawa wai ya saurari rediyo ba. Kai wata ni kamar ni tashan ma ban san wai sunan tashoshin ba da yadda ake kamo su a rediyo. Ba kowa ne zai zauna maka kawai ya kunna maka gidan TV ba, amma TikTok kana zaune ka ɗan sa 2 gig ɗinka za ka yi ta scrolling ka je ka gani. So ka gani, ka kamar yanzu wannan wanda aka kama shin nan na wannan, kaga shi ma haka aka fito aka raja a wannan neman afuwa da nuna kuskuren da ya yi, kaga aka sake shi. To abin da za a yi kenan, muna fita ofis mu ma za mu dire insha Allahu.
To ai ke Farida, ki gode wa Allah naki da sauƙi, tunda baki fito fili kin ce ga kaza kaza a bidiyon ba, bare ki da na sani. Magana ce kika yi ta mai harshen damo da kika yi, su kuma 'yan iska 'yan TikTok masu son jefa ka a masifa suka koma, saboda wasu har rubutu fa suke a saman bidiyon naki. To amma inda Allah ya sa ko gaban kotu aka kira ki kan wannan bidiyon, kina da defending tunda kin samu abin da za ki faɗa shine. Su kuma daman mutane su ne suke jefa mutum a masifa, su ne su ɗauko abin da baka yi ba su ƙara maka dan dai duk su jefa ka a bala'i, kuma bala'in ya zo ya same ka su gudu su barka suna dariya. Kar Allah ka mana sauƙi, wannan TikTok fa sai ka iya harshen ka.
Lawansa, ai ba za ka gane ba, ai ni ko 'yan gidan ba su sani ba, sai daga baya ma nake ba su labari. TikTok ko ba a sani ba, ni ai habban fai aka rufe ni a cell lokacin in gaya maka, ɗaki ɗaya da Alasan Ado Doguwa aka samu a cell 1 lokacin da ya yi wannan abin, ya yi harbin nan, aka ce ya yi an kashe mutanen nan lokacin da aka kama shi ɗaki ɗaya in gaya maka. Aka rufe mu tun daga sannan na ce to ni wannan abu ba da ni ba, TikTok ba zai jefa ni a masifa ba. Na ce ina zaman zamana sai da ni ta 50,000. Na ce to ba zai yiwu ba. Yauwa.
Ya daga kowa da jin tsoro ne haka, kuna da tsoro ne haka dama. To Allah ya shiga lamuran mu, Allah ya saita al'amuran mu baki ɗaya, Allah ya iya mana, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ƙara tsarkake imanin mu da mutuncin mu. Ya na kuna tarar razana ne haka da sauri sauri.
Daman maganar ai wannan kafa ba ƙaramin, to ni wallahi wannan wayar tawa ban ta hannuna dai ban taɓa kamo gidan rediyo ba, amma batun TikTok kamar dan haka aka siye ta wallahi. To ai mafi yawanci yanzu zamani ne, komai ana update, komai an to su kansu gidan rediyo yanzu ka duba ka ga Freedom tashin da ta yi a Kano sai da ya zama kamar uban kowa a gidansu sai sun kunna rediyo sun ji Freedom. To amma da Freedom ta ga ana update, ita ma dole ta buɗe shafi a TikTok matsayin shafin TikTok, amma shafin gidan rediyo amma na TikTok. Saboda nan gaba in ba a yi wasa ba ƙara updating za a yi, ƙarshe ma kafar can ta mutu. Shi ne magana. Tunda yanzu ka duba ka ga akwai abubuwan da a social media da BBC ai ita ma iya magana take yi. To amma da ta ga za ka ji an ce na gani a shafin BBC, da wuya ka ji an ce na ji sanarwar, sai dai na gani a shafinta ko na Facebook ko na Instagram ko dai na wani abun za ka gani. To saboda gaba ɗaya harkar ta koma media, midiyar ka kuma tana hannunka.
Wallahi kai dai bari ai dole kowa jikinsa ya yi sanyi. Sabida shi wani abu ko don maƙiya ma, wani in ya ji an kama ka dariya zai munna zai da waye. Dole mutum kawai ya kula ya dafe. Ka gani wani ana zuwa a ɗan shiri, wani kuma in ya koma shi gani zai yi kawai fa. Shi yanzu ma aka suma. Allah ya kyauta.
Kam Aliyu ne ma da first da ya kaga case da su. To I don't want trouble ɗin cewa na ƙara yin na biyu da su, ba zai yiwu ba fa. Ba zai yiwu ba. Kawai dai da ba su riga da sun ce menene ba, sun kama Murja saboda yanayin surutun da 'yan unguwa aka ce suna shigarwa, kuma ta fito ta yi bidiyon ita shugaban karuwai ce wane ne. Na dai saurari jiya a interview da aka yi da Daurawa da yake magana a kanta. Ita ce kwata-kwata at all ba ta yi wa kanta adalci ba, kuma mu ma ba ma wa kanmu adalci. Dukan mu fa, duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya bata ya sani. In mutum akan daidai yake ya sani, in mutum ba akan daidai yake ba ya sani. Kawai wannan bala'in kaddara ce, kai dole sai kai trending sai an ji ka, kuma ita take sa ka a cikin bala'i.
Wallahi ƙwara da kika ba da haƙuri. Wallahi kam ya fiye miki, saboda ko da ma nan gaba al'amari yana so ya juya, za ki nuna musu tun lokacin ma date ɗin da kika ba da haƙuri, kuma ga hirar da ke da aka yi BBC, ga ma'anar da kika faɗa kika wayar wa mutane. To su mutane saboda iskanci ne a ransu wasu, don su jefa ka a bala'i sai su juya maka zance.
Gaskiya ne, ka yi magana. Ko don maƙiya wani abin dole a dinga kiyayewa. Akwai wanda a baki yana son ka, a fuska na son ka, amma a zuciyar shi kamar ya kashe kake ji. Da da yawa wasu wanda kake tare da su da za a kama ka, za su ce gunda haka. So mu kanmu sai mun dinga ma kanmu faɗa da kanmu, mu dinga ma kanmu hisabi da kanmu. Akwai abin da za ka je ka aikata wannan daban a bayan fage, wancan daban. Amma abu mu dinga gudan abin da za mu yi shi muna sa shi a social media. Social media abu ne wanda in ka yi shi a wayarka a ɗaki kai kaɗai ka yi posting, zai je inda duk baka taɓa tunani ba a duniya. Da abin da za ka je ka aikata a ɓoye wannan Allah ya fi saurin shirya irin wannan mutane ma. Ba abin da za ka dinga nuna wa duniya kamar ko ka gagara ko wani abu, duk ba shi ba ne. So Allah ya iya mana.
Wallahi kuwa haka ne Lawansi, ai kamata yayi mutum in kai kes da guri. Kaga ba ma fa daɗi ba ne a ce ka gane yau gobe baka san yau ka sani baka san gobe me za ta yi ba, a ce kana ta kyasa kyasai police report ɗin nan fa, ko wani abu za ka yi fa sai an ce ka police report yau ko wani abu yau ko Allah shugabanci ba ko wani abu za ka yi. Mutane bin diddigi sai an je ana ta bin wani kisa kisai kai ne wani waye da kai da waye. Kaga duk irin wannan mutum wallahi dole ya kula ya dafe kawai guri. Dama in kai kes sau ɗaya kar ka ƙara saki wai a ce ka ƙara maimaita irin kuskuren nan kai na biyu. Ka gani 'yan matan TikTok ɗin ma hatta wannan irin shiga da ake ta rashin mutunci nan, kaga sun ce ma akwai shigar da ta yi a bikin da aka yi na Nusi, ta fi kowa shigar banza, tsagar siket har ana gano ɗan wandon ciki da waye. Kaga duk irin wannan sun bayyana da waye waye ɗin nan. Kawai dai Allah ya sa mu dace. Wallahi haka ne abokina, su dama abin da ka gane ba sa son yaɗawa. Yau in abu kai kaɗai kake abinka, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, ba ka nuna wa duniya ba, wallahi wallahi Hisba ba ruwanta da kai. So amma ka fito kamar kana fito na fito ɗin nan ne da ita da Ubangiji, to su fa nan za su sa ƙafa wando ɗaya da kai, kuma wallahi ba za ka ci nasara ba. Allah kawai Ubangiji ya sa mu dace mu gyara. Shi isa ni daɗin ta ma ni wani abu in ya faru da kai irin wannan ka ji daɗi in bai fito duniya sun sani ba. Shi ne kawai. Amma yanzu ita yanzu kamar natan nan yanzu wanda suke ƙiyayya yanzu suwa suna nan suna munna, ana fati ana abubuwa. Ka gani sabida wani ba son ma ya ga yau cikin kwanciyar hankali ko yau ka samu wata dama wata ɗaukaka ko wani abun ba. Shi ne kawai, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen gidan nan da kowa da kowa, ina mai fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To, gaskiya ban ji daɗi abin da ya faru ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Gaskiya ne wannan, ya kamata a ce mun taimake ta. Gaskiya ne, ko da addu'a ne. Gaskiya ne. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara kiyayewa.
To ɗan sanda, na ji maganganun da ka yi, kuma na ji zancen Ruki ma suna kunce ba wannan ne a gaba, yanzu nema mata mafita shine a gaba. To kaga wannan zai iya zama ra'ayi ne. Yanzu ka je TikTok, akwai wanda zai fito ya ce shi daidai aka yi masa da aka kamata, kuma zai baka dalilai, kuma dalilan da zai baka na cewa shi an masa daidai, kai da ba a yi maka daidai da aka kamata baka da wannan dalilan masu ƙarfi. To amma kasancewar yar TikTok ce kuma ana tare da ita, kuma abin da take yi bai ɓata tsakaninta da wasu 'yan TikTok ɗin ba, musamman wasu daga cikin gidan nan, hakan daidai ne a zamantakewa irin ta rayuwa a fito a ta ko ma me ta yi, a fito a ta a ba su haƙuri ko kuma a kira a sake ta. Wannan daidai ne. Amma fa ku sani, duk wasu matakai na ɗaga ƙafa Murja ta cike su, wallahi ta cike su, wallahi ta cike su. Mutanen nan hukuma ne, kuma a hukumar nan suna da ƙarfi da fawa, ba fa ƙarfin su aka fi ba, amma suka kira taro da 'yan TikTok. In kana TikTok kai abin da ba daidai ba, za su iya zuwa su ɗauko ka, ko da ka gudu ka tafi wani garin, za su iya bin ka su ɗauko ka. To amma suka sai saboda gabaki ɗaya hankalinsu bai taro kan 'yan TikTok sun tare ba, shi yasa kowa yake a shirarancinsa. Kuma suka kira mu, duk da ban samu zuwa ba, amma wasu daga cikin mutanen mu duk sun je, irin su Khadija mai bakin kes, irin su Farida, irin su Maryam, duk sun halarci wannan waje. To a suka yi jan hankali da jawo mu a jiki, suka kuma ba mu 2,000 wai kuɗin data. Duk ba dan ba za su iya hukunta mu ba fa, ba dan ba za su iya dakatar da mu ba, kawai dan dai duniya ta kalli adalcin da suka yi mana. Suka bar mutane suka tafi. Bayan sun je, kowa ya kama gabansa. Bayan wani lokaci sai gashi a shagon Ummi Shakira an ƙara haɗuwa da su Murja da su G Fresh. Nan ma aka ƙara sakin layi. Ka fahimta ko? Nan ma aka ce to su da aka zauna da su, ai ya kamata a kira su a ji dalilin da yasa suka karya wannan doka. Daurawa da kansa yake cewa su dama uku ce an yi da su, gashi gashi su kiyaye, kuma yanzu sai gashi an ƙara samun su da irin wannan baɗalar, kuma su waɗanda aka zauna da su ɗin su suka sake wannan baɗalar. Inda a ce waɗansu ne wanda ba a zauna da su ba, to abun ba zai zafi ba, amma su shahararru ne, an san su, saboda haka kuma an zauna da su akan sun dakata da wannan lamarin, sai kuma suka zo suka ƙara yi. To daga bisani sai aka ce su dawo a ji dalilin da yasa suka karya wannan doka. Har Daurawa yake cewa ba wai kame ba ne ba, kira ne. Inda kame ne sai dai su ji kawai an ɗauke su, amma kira ne don su zuwa ƙara shawo kan matsalar, su haƙuri a dakatar da irin haka, saboda su ne shahararrun, su ne wanda suke suna, shi sa tasu da sun yi take zafi. Ka fahimci nufi na? To bayan sun ƙara ba da wannan damar ne ta biyu kenan, har shine mai shirya a karo na biyu ya zo ya ba da wannan haƙuri. To bayan an ba da wannan damar a karo na uku, shine Murja ta yi wani bidiyo take wani irin zagi, wanda zagin in dai ba wanda yake da kusanci da ita ba, ba zai iya gane da wa take ba. Amma in dai dan ka ji ne, in dai dan ka ji ne ka saurara ka ce da wa take, za ga kawai hukumar Hizba take zagi kawai. To wannan dalilan ne yake muke ganin cewa dan Allah mu dinga kula, mu dinga sanin abin da muke yi har gobe, mu dinga sani. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allah muna roƙonka, abin da muke yi ba daidai ba, Allah ka shiryar da mu. Wanda muka yi cikin sanin mu da wanda ba mu cikin sanin kanmu ba, Allah ka yafe mana, ka hane mu zuwa yin gaba gabaki ɗayan mu. Sannan mu dinga haƙuri, muna dagewa da kanmu da yi wa kanmu adalci, mu dinga hangen gaba da baya. Allah Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'ar mu. Allah ya yaye mana dukkan abin da zai zame mana matsala a rayuwar mu. Allah ka yafe mana laifukan da muka yi da waɗanda za mu nan gaba. Allah ka kiyaye mu. Ubangiji, duk abin da za mu, Allah ka sa mu gane cewa abin da muke mai kyau mai kyau ne, wanda ba daidai ba ba daidai ba ne ba. Na gode. Insha Allah kiran da za a yi, Allah ya sa kiran ya tasiri. Ko shine wannan sako da zan baku cikin hikima.
Wallahi na gani, amin dai haka ne. Wallahi ni ban ji da yake police station ko ba. Kawai dai muna gun bidiyo, Hizba suka zo, muka je office ɗin Hizba, aka ce min ina 'yan lokuta, ita tana kaza, ai ko ba a page ɗina ba tana yi a page ɗinta, ya kamata kaza kaza kaza. Kawai to sai na ce insha Allah dai. Aka mun faɗa, Ibn Sina time ɗin ya faɗa ya ce kaza, ce to insha Allah. To tun daga nan ba in ƙara kuskuren ta juya ta wannan duwawun ta waye ta waye, sai dai mu normal bidiyon mu. Kuma ka san ita jikinta ne, halittar ta, ko ya ita ta motsa jikinta fa sai ya rawa saboda yanayin ƙibarta. Amma sauran 'yan matan muna normal bidiyon mu, su sa kayan su ne, in sa kayana na mutunci. To ka san abu aka zo aka ce ana kame, sai aka yi ta tsarguwa da waye, amma kuma insha Allah ba abin da zai faru.
Ka san me BSD? Bawan Allah nan da kuke magana akai kamar fa yana gidan nan. Na ana mi abin da ya kawo mu kan mi abin da kuma za a zo ana rigima da wani.
Haba Maryam, da rigima rigima ai an wuce wurin. Wallahi ta ai rigima ma in yi za ka yi ba da kowa za ka yi ba. Shi dai kawai ita rayuwa ce, wasu ba su da fahimta ne. Akwai abin da su mutane in kin bi maganganun mu duk za ki ji abin da aka ɗan tattauna. Sabida shi akan wani son zuciyarka ba za ka goyi bayan rashin gaskiya ba. Ko musamman ita hukuma tana son idan za ka yi abu, duk abin da idan ta yi, ka nuna abin da ta yi daidai ne kafin ka zo ka ce za ka ba ta haƙuri ka roƙe ta. Za ta san ba wai son zuciyarka kawai kake faɗa ba ko wani ra'ayinka. To kin ga ka ƙarfafa gwiwa ka faɗa kuma magana duk wanda akwai maganar da in kai ba kowa tunanin shi ne zai tunanin abin da, amma in an yi wani wanda yake da zurfin tunani zai fahimci ina maganar ka ta dosa kuma zai fahimci me kake nufi.
Kun san menene maganar Murja fa ta yi laifi bai taso ba, a ta yi laifi, a ba ta yi laifi ba, maganan Allah kowa a TikTok mai laifi ne, ba wanda zai ce baya kauce hanya. Kuma abin da aka yi wa Murja kai tsaye kaskanci ne, saboda ku duba ku gani Hizba har hotonta fa suka ɗauka fa. Dama sun kulle ta ne saboda su wulaƙanta ta, su ɗauki hotonta, su tozarta ta, su yaɗa ta a duniya. Abin da aka yi wa Murja fa kwata-kwata ba adalci ba ne. Akwai wanda suka dama Murja suka shanye, amma Hizba ba ta kama su. Kowa zai faɗi gaskiya cewa abin da aka yi wa Murja ba daidai ba ne abin da Hizba ta yi wa Murja, saboda Murja ba ita kaɗai ba ce ba. Bayan haka har hotonta ta ɗauka, kuna gani a cikin sel a rufe suka ɗau hotonta suka wurga a duniya. Yanzu wannan adalci ne tana ya mace? To mu ba wannan maganganun ne ya tara mu a gidan nan ba, mun taru ne saboda me mafita, kowa ya yi bidiyo. Ba wai za mu yi bidiyo ba ne mu fito mu gaya wa Hizba abin da ke zuciyarmu. No, no, ai shi yaƙi ɗan zamba ne, sai mu fito mu roƙe su ɗin, mu ce dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, mun san ta yi laifi kaza kaza kaza. Shikenan, ai mu burin mu dai ta fito ko? Fa Kano, ku fito ku yi magana ku ga yanda ya kamata a yi. Bai kamata a ce mun babbaiwa Allah nan a kulle ba, mu babu wani motsi, babu wani gudunmawa da muka yi ƙoƙarin bata. Ko ta fitowa mu yi wa Hizba bidiyon ne da sanyayyen murya ya kamata a ce mun yi. Ba mu sani ba ko Allah zai iya taimakon mu su duba wa'innan maganganu da muka haɗa baki muka yi su sassauta mata.
Za mu yi bidiyo Maryam. Za mu yi bidiyo, idan mun tashi yin bidiyon za mu nuna hukumar Hizba fa aikin da take daidai take. Kuma za mu nuna mata cewa yes, eh, mun san Murja ta yi laifi, amma dan girman Allah muna roƙon hukumar Hizba. Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano ya tausaya wa Murja ya ƙara ba ta dama karo na biyu. Za mu zauna da Murja, za mu gaya mata gaskiya, idan ta ƙara yin wani abu duk hukuncin da hukuma za ta yi, ta yi akan ta, mu babu ruwanmu kawai. Ke in hukuma ta fi ƙarfin kowa, kuma hukuma ba wasa ba ce. Duk wanda aka ce hukuma to fa hukuma ce. Ko shuwagabanni a ƙarƙashin hukuma take. Murja ba ta ce ba ta neman afuwa ba. Dan a ƙadamin nan da ake dan an ba wa Hizba haƙuri ba tozarci ba ne, ba laifi ba ne. Sai da daman Hizba aikin Allah ne. Mu ba za mu zo mu faɗa da hukuma ba, sannan ba za mu zo mu suna faɗa muna faɗa ba, ba zai yiwu ba. Mu ma fa za mu ɗauka hukuma uwar mu ce, hukuma uban mu ce, hukuma koman mu ce. Sannan mu nema Murja afuwa. Idan ba haka ba gaskiya sai dai idan bidiyon nan ni dai ba zan yi shi ba. Sai da hukuma uwar kowa ce.
Yawwa. Idan kin ga hukuma, idan kin ga Hizba, hukuma ta kama ta, to fa laifi yayi. Amma haka siddaran hukuma ba za ta kama ta ba. Kin gane abin da nake so da ke? Yanzu ba lokaci ba ne da za mu fito, ba mu da ƙarfin da za mu yi faɗa da hukuma, ba mu da wannan ƙarfin. Domin gaba ɗaya a gidanmu yanzu ke bidiyo kika yi, maybe ma zuwa kika yi kika sauke shi. Domin kin ce ya je Hizba, haƙƙin mamanki ta kira ki. Kin maybe ita ta ce miki sauke wannan bidiyon, ko kuma wani ya baki shawara ki je ki sauke. Me yasa baki bar bidiyon ba? Ni yanzu magana ne, wallahi na faɗa, ba wanda ya isa ya sa ni in cire wannan magana. Domin idan abin da na faɗa ƙarya nake akan waɗannan mutane, Allah ya saka musu.
Assalamu alaikum. Bakano, ya aka yi? Ya kamata kun gane a riƙa duba wani abu. Shi fa wannan abu ba wai matsala Abba ba ce, ba Abba ne ya sa a kama ta ba, ba shi ya ce a kama ta ba. Wannan matsala ce tsakaninsu da hukumar Hisba, kuma Hisba a kan aikinsu suke. Ka gane? Kan mi wani abu wai sabida son zuciyarmu, Murja gaba ɗaya duk muna ƙaunarta. Amma wannan ba wai matsala Abba ba ce, kuma Abba shi a matsayin shi na shugaba mai kamala, mai mutunci misali, ba zai fito kawai an kama ta akan abubuwa haka kawai ya ce wai a sake ta. Ka gane? Komai abu a sannu a hankali komai ake bin shi. Kuma mu wannan ya kamata wajen bidiyo a sanya za a tausasa lafazi, ba wai za a fito kawai a yi abin da wai aka san rai ba ko abin da yake zuciya. Shi a ko da yaushe kake neman abu ƙasƙanta kai shi za ka yi. Wannan abu, wannan abu duk komai daga baya ne.
Eh to, a wani fuskar za mu iya cewa hukuma ba ta fi ƙarfinmu ba, amma a wani zahirin fa hukuma Hisba ta fi ƙarfinmu. Kun san abin da ya sa na ce muku haka? Kar ku manta yanzu haka fa ɗaya daga cikin mu fa sun kama ta fa, kuma sun kai ta gidan maza. Kuma mu ce ba ta fi ƙarfinmu ba, maganar fin ƙarfi ta fi ƙarfinmu, amma mu ma da ƙarfin bakinmu muna da ƙarfin da za mu iya kada ita. Yanzu kawai to tun daga abin da su Kano suka ce a fito a yi bidiyon game da wannan wulaƙancin da aka yi mata, game da wannan shimfiɗar da itan da suka yi kuma suka yi mata hoto suka tura duniya. Tabbas wannan kowa ya san cewa ƙasƙanci ne, kuma ko da hukumar woman right ake cewa ko menene, ko ita in ta ji wannan batun wallahi za ta iya tsayawa Murja, saboda abin da aka yi mata babu adalci, ƙasƙanci ne, tozarci ne. Kai wa ya baka damar don ka kama mutum ka je sel ka ɗauke shi hoto ka watsa a duniya don ka tozarta shi? Mu fito mu yi maganganun da ya kawo mu ko? Duk farɓewa hannunka baya yankewa ka yanke kayar. Murja ta mu ce, kuma ni na tabbata ko mu aka yi wa hakan Murja mai iya fitowa ta tsaya mana ce. Za ta jajirce iyakar ƙoƙarinta. Mun zo ne mu taru domin mu yi abin da zai zama mata mafita, ko kuma domin mu ƙwatan mata ‘yancinta ake cewa ko wane ne. Don Allah dan Annabi yanzu to in akwai matsayar da aka cimma sai mu fito kowa mu zo mu yi bidiyon. Wallahi ko mu 20 muka zo muka yi bidiyo akan kalaman nan, wallahi saƙon su ya je inda ake buƙata.
Maryam, na miki magana kina nan group kina magana.
Wannan fa kun gane wannan kawai mu jingina wannan laifi wai ga Abba ko wani abu, wannan abu da aka yi. Maybe shi Abba ma ba lallai ya san har yanzu, maybe shi wallahi azim ba lallai ya san wai da abin da Murja misali take ciki ba, saboda shi ba shi zai sa a kama Murja direct. Idan shi zai sa a kama Murja, ai ba Hisba zai sa ta kama Murja ba. Kun gane? Ba shi zai sa, bai da hurumi. Kawai kowace hukuma an naɗa ta ne kuma tana aiki ne bisa kan doron gaskiya, bisa abin da aka ɗora ta a kai. Wannan shi ne kawai. Assalamu alaikum Maryam, ina so ku fahimci wani abu. In dai ba mutum ba kwaɓan mu ake so ta yi ruwa ba, ba haka ake ba. Kin gane? Idan kana cikin yanayi yau ko kes kake da wani, ko da kai lallaɓawa kake yi ku gama kes ɗin nan, sannan idan kun yi rubutu kun gama kes ɗin ku, kai kuma sai ka ɗauko naka kes ɗin akan abin da aka yi maka. Kun gane? Wai a yanzu ba za a zo misali an san fa duk fa abin da ake ba daidai ba ne. Yanzu mu idan muka fito aka ce wai gashi hukumar Hisba abin da ta yi, muna nema a karɓar mata haƙƙin ta, mai tunzura ta fa aka yi.
Tunzura ta aka yi, muna goyon bayan rashin gaskiya kenan. Kuma ɗaya bayan ɗaya dukanmu sai an kama mu, duk wanda ya yi abin nan wallahi. Kun gani, ba wai magana ce ta a tsaya fa ta fahimta, da kun fahimci maganganunmu na baya za ku fahimci me ake nufi. Shi abu ko da roƙo za ka yi, in ka san ka yi laifi, ba wai kai tsaye za ka ce haƙuri, ka nuna laifin da aka yi, eh an yi kuskure kuma za a gyara insha Allahu. Sannan kuma ka ɗora da ba da haƙuri da a yi maka afuwa, a yi maka sassauci. Ba kai tsaye wai yanzu ana cikin wannan ƙadamin tana hannu kuma wai a fito a ce za a yi faɗa da hukuma, a ce wai akan abin da suka yi, wai an shimfiɗar da ita an yi waye. Ai wannan duk daga baya ne, kun gane, daga baya ne wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Eh Maryam, haka ne so, amma abin da ya kamata a fara yi da farkon bidiyo ba maganar hoto ya kamata a fara yi ba. Za a fito ne da ƙanƙan da kai, sannan kuma da ban haƙuri, a ba da haƙuri. In ya so daga ƙarshen maganar ko tsakiyar maganar a ce muna neman, kin gane? Muna neman abin da Hizba ta yi wa Murja, ba wai muna so mu rigima da hukuma ba ne ko mu ce hukuma abin da ta yi ba daidai ba ne, amma muna so mu nuna wa hukuma cewa wannan bidiyon da aka yi aka saki kamar ƙasƙantarwa ne ko wulaƙantarwa, kin gane? Kamar ƙasƙantarwa ne ko wulaƙantarwa ga ita wannan baiwa Allah da aka yi ma wannan abin. Amma ba a farkon magana za a sa shi ba, sannan ba sai irin tsakiya-tsakiya ko ƙarshe ma sannan za a faɗi wannan maganar, kin gane? Abin da ya kamata a yi kenan, amma ba wai a yi magana akan asalin shi saboda ai roƙo ake da kuma ban haƙuri da kuma neman sassauci. Shi ya kamata a fara yi a farko before a yi wannan magana bidiyo, I mean magana wannan hoton.
Ba ke Maryam ɗin ba, Maryam ɗayar. Maryam ba ke ba.
To yanzu dai duka wa'innan maganganu duk ba su ba ne, kawai a je a yi bidiyon yanzu. Hukumar Hizba, dan Allah ki yi wa Murja afuwa, yes mun san cewa ta yi kuskure, amma ki mata afuwa kaza kaza kaza, a yi mata sassauci kaza kaza kaza, ba shi kenan ba. Sannan kuma wannan hoto da aka yi mata a kurkuku aka watsa a duniya, shi ma gaskiya ba a yi mata adalci ba. Amma mun san Murja mai laifi ce kaza kaza, so kowa dai ya san irin maganganun da zai faɗa ko yanda dai ba za su tunzura su ba. Tunda mu yanzu ai tamu ce a hannu, burin mu a sake ta. In ya so in an sake ta sai a tattauna yanda ya kamata a yi wajen daƙile wa'innan abubuwan da suke mana.
Kai, ka san wani abu? Ka san me mu kallon mu ba mu, ka san me yasa muka raina hukuma har muke jin wai ba su isa ba? Wato ba aiwatar da ba doka ne gabaki ɗaya, an raina doka ne. Kai idan da doka, kai ka isa ka fito ka ce wai hukuma ba ta isa da kai ba? Na rantse da girman Allah, na faɗa na ƙara, ƙarya ne. Ba wani ɗa da ya isa a duniyar nan ya ce hukuma ba ta fi ƙarfinsa ba. Constabulary abin banza mai ba da hannu a titi, yellow paper mai ba da hannu a titi, inda da doka baka isa ka kalle shi ka ce zaka zage shi ba, inda dokar ce babu. Kuma magana da ake wai akan wani kaza da kaza, wai ƙarfin hukuma mun fita ko tafi mu, wai wane ma wace giyar wake muke sha har da za mu ringa wannan tunanin? Na rantse da girman Allah, idan suka ce duk bidiyon da kai za su ɗauke ka, duk bidiyon da kai za su ɗauke ka, wallahi tallahi ka fito kai bidiyo su ɗauki ɗaya, gobe in wani ya fito ya ƙara yin bidiyo akan case ɗin su ƙara ɗauka, jibi wani ya fito su ƙara ɗauka, ku gani, wallahi gata ba mai ƙara yi. Human right da muke magana akan human right, human right su mu ba mu san human right ba, su suka san human right. Idan human right za ta shiga case ɗinka ko za ta shiga ne kai tsaye, su ma human right ɗin idan suka zo za a nuna musu abun da kai, sai sun karanta case ɗinka sun gani ya ma dace su shiga ko bai dace ba, sannan za su shiga. Ni fa ba ma magana nake ma akan case ɗin Murja ba, ni magana ma nake akan mu da muke nan muke free. Me zai hana tun daga mu duk mun haɗu, me zai hana mu ja hankalin kanmu da kanmu mu dinga yin abu mai kyau, mu rage wasu abubuwan? Amma sai bayan ma na gama saƙon kawai sai na ji Kano ya shigo, wai ba ma wai yanzu duk ba wannan surutun ba.
To kai yanzu wannan jan hankalin da ne akan mu imu, yanzu mu tsaya mu yi wa kanmu foundation mai kyau kafin mu kai ga case ɗin Murja ma. To wai ba ma ta wannan surutun ake ba. Kaga kenan duk surutu, duk surutakatai na yi ma. To kaga yin surutu na yi ma, kaga kenan ma bai da amfani ma, ballantana a ɗauka. Mai jin cewa yana ji zai daidai da hukuma ya daina. Idan yana tunanin hukuma shashashe ne, shine shashasha. Mai jin tunanin cewa ya fi ƙarfin hukuma ya daina. Idan yana tunanin su shashashe ne, shine shashasha. Ina ƙara gaya muku, wannan rashin doka ne yasa, sakakin hukuma ne duk yasa muke tunanin wai za mu iya ja da su. Sakakin su ne. Kai in ba sakaki ba, akwai wanda ya isa hukuma ta yi aiki har ya yana sha'awar ya zo social media ya rubutu ya faɗa ma, ya rubutu ya faɗa. Wace ce Maryam ce kike cewa a duk duniya TikTok ya fi komai kaza kaza? Me TikTok? A ƙasashe nawa ne kika san ba su amfani da TikTok? Ƙasashe nawa ne kika san ba su amfani da TikTok? Duk shahararsa a duniya nan Twitter ba ya sa aka daina amfani da ita a Najeriya. Twitter nan babu chatting a duniya mai amfani sama jajjanu din labari mai mahimmanci wanda babu babban da bayan sa irin Twitter. An hana ta a Najeriya, sai da ya soke ta, sai da aka zare kundin tsarin ta a tarihin Najeriya wallahi, kawai saboda sun yi wa shugaban kasa laifi. Me TikTok? Magana fa ma muke, ni magana ma nake yi akan kafin mu je ga dirar case din Murja, mu me zai hana yanzu dan Allah mu yi wa kanmu faɗakarwa ta musamman akan dan Allah ya kamata abin da za mu yi a zahiri daban, abin da za mu yi mu watsa a social media mu dinga sanin me ya kamata. Maganganun da za mu yi, wani idan ya fito ya bidiyo ya in ka ci gyaran sa nuna ma zai yi ba haka ba ne. In ka ce ya shiga cikin gidansu ya yi bidiyon a cikin gidansu, ba zai iya ba, saboda furcin da yake ba zai so ya yi sa a cikin gidansu ba. Kaga kenan ba abu ne mai kyau ba. Ni kawai akan wannan muke magana, ba kan wani abu ba. Shawara ta biyu, idan za a yi bidiyo a san kalar bidiyon da za a yi wajen hikima, wajen isar da saƙon, wajen neman afuwar, ba tare da lulluɓa laifinta ba, ba tare da lulluɓa laifin Murja ba. Ko ni ka lulluɓa laifin Murja ka zo ka ce kuma kana neman mata afuwa, zan iya zagin ka. Dole sai dai ka bayyana kuskuren, sannan ka bayyana a jan kunnen, sannan ka bayyana neman afuwar. Sai an yi cikin hikima, sai an yi cikin hikima. Ba Kano kana cewa sai an bi mata haƙƙinta, kai zaka je ka bi mata haƙƙin nata ko waye? Wai san abban da take ashe, to san abba sai zama tikitin ɗin cin zarafin kowa. San abba sai ya zama tikitin ɗin yi wa kowa rashin kunya. San abba sai ya zama jagora wajen aikata abin da ba daidai ba ne ba. Wai ba Kano, in dai fa za mu dinga gane cewar mu dinga fahimtar wani abu guda ɗaya. Ka san me? Mu dinga fahimtar babu mai son mu sama da mai cewa mu gyara. Wannan duk rayuwar da muke ta samari da wani waye waye, da Allah yan shekaru kaɗan ne duk mun gama. Ko babu komai sai ka koma gida ka zauna don girma ya cimma. Shekaru nawa ne a shekarunka in ka maimaita su yanzu, duk inda kake dole rayuwarka ta samu nutsuwa. In ma baka samu nutsuwarka sai ta kanka ba, rayuwa ta cimma. Saboda haka wannan yau ka ji ka zazu can, gobe zazu nan, gobe zazu nan, wannan wani abu ne kawai na rudin duniya da rudin zuciya. Yan shekaru kaɗan ne. Akwai shekarar da in ka zo zama za ka yi a ƙofar gida, sai dai 'ya'ya da jikoki zo su yanyame ka. To in ka yi mai kyau a da shine za ka yi amfani, in baka yi mai kyau ba tsohon banza za a yi. Shi sa duk ka ji da yawa mu ba mu fiye fitowa muna cewa wai abin da Hizba take ba daidai take ba, kaza da kaza. Idan da cin zarafin su, to amma me da su a tunanin su gyara suke so su yi. Allah ya sa ka fahimce ni. Amma a ce na gama tsayawa, na gama takarkarewa, ina jan hankalin mu kawai ka zo ka ce duk ba nan surutun ba, sai an bi mata haƙƙinta. Wannan haƙƙinta za a bi? Kawai a matsayin mu na TikTokers wanda ake mutunci da ita, a fito a nuna rashin jin daɗin abin, a ba su haƙuri, a bayyana laifinta, sannan ta fito. Kuma in ka san in mutum ya san ba zai iya taron Murja ya gaya mata gaskiya akan abin da take ba, to bai ma kamata ya zo ce zai neman mata afuwa ba. Domin Murja ko uwarka ce ko ubanka ne ya haife ta, ko waye ya haife ta, ko waye, in ka zo kan bayyana mai tsarin tafiyar ta, zai san cewa ta yi laifi, kuma zai san cewa ba ta yi daidai ba. To kuma kai da kake aboki, menene na lulluɓe laifinta? Me na lulluɓe laifinta? Mu dukkan mu nan musulmai ne kuma abokanan juna ne. Ba kuma kan mu ɗauka Murja muke ƙauna, kan mu ɗaukakar ta muke ƙauna kawai dan ta ɗaukaka ne. Inda Murja ba wanda ya santa ba, wanda zai zo yana wannan babatin. Duk ɗaukakar ta ake yi wa. Duba wani ake abu ake yi wa, ɗaukakar ta ake yi wa, ba wani abu ba. Ɗaukaka ce abun. In wata aka je aka kama wadda ba sani ba, ba wanda zai fito ya magana.
Ita kanta Maryam Industry din da ta yi group din, in wata ce a can karabuti aka kama, ba za ta zo ta wannan group din ba. Ni ma ba zan zo in wannan ba, dan ban ma san ta ba, ballantana in zo in yi. Duk ɗaukaka ake yi wa abin, ɗaukaka ne, duk ɗaukaka ne. Kai ma da kake gani ko ke da kike ganin kullun ki haɗu da wancan, ki haɗu da wannan, duk ɗaukaka ce ta kawo ka. Dan followers ɗin da kake dan ɗora bidiyon kai trending shine yasa duk ake rububun ka, kake abota da wancan, kai abota da wannan. Ran da followers ɗin ya tafi, ko kuma ran da wanda yake zuwa gunka shi ma ya mallaki nasa followers ɗin, kun raba gari da shi. Kar ka tunanin wai kai ake yi wa ka zama celebrity kai, a ba haka abin yake ba. Kawai ɗaukakar ka ake wa, ɗan trending ɗin nan da kake shi ake yi wa. Yau da za a ce ka daina trending, ba wacce za ta ƙara zuwa gunka. Kuma yau in ta samu followers ɗin da ya fi naka, ta gama da kai, sai dai Bado. Shi ma Bado ɗin in ta cin masa, ta gama da shi, sai dai su Zango. Su ma su Zango in ta cin musu, ta tsaya da kafarta. Fim ɗin ma in za ta yi, sai dai ta yi nata. A haka rayuwar take. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So da safen nan na tashi na ga an ƙara buɗe wani group, an taro mutane. To kuna cewa za a je a bidiyo. Tun jiya da na ce a je a tafi Hisbar, tun tana hannun Hisba na ce a tafi Hisbar ƙarfe 2, kowa ya tsaya yana ta wallahi ya za a yi meye, tsoro na san kuke ji wayanda muke wancan group din. So yanzu ba bidiyo ba, in fim za ku yi, wallahi ba ruwan wanda ku, sai ma in kuka yi bidiyon za a tano a ce a ai ga wancan ma, ai kaza kaza kaza. So ba wani abin da za ku iya yi, ba wani abin da za ku iya yi, illa iyaka ku tsaya a nan dai ku ta hirar ku, ana ta eh kaza kaza, me ta yi, ta yi kaza, eh iyakacin shi kawai shi za ku iya yi. Amma babu wani abin da za ku iya yi, tunda a cikin ku nan dai ba lauya ba kuma barista ne ake cewa ko. To kawai babu wani abin. Jiya ne za a iya yin abin da za a yi ƙarfe 2 na rana kafin a kai ta nan kwana huɗu kotu. To an riga an kai ta, kuma an riga an gama da ita, yanzu an kai ta prison. Ko Hisba yanzu ba abin da za ta iya yi, ta riga ta miƙa ta, ta wuce, an wuce da ita. Kuma wannan abin ba wai TikTok ba ne ya ja mata, yan unguwa ne, yan unguwa ne, yan unguwa ne suka kai ta ƙara Hisba. Daga Hisba kuma su ma dama Hisba suna ganin abin da take a TikTok, suka ƙara mai da gishiri, suka kai ta kotu. Saboda haka kar ku wani, ba wani abin da kan wani ya je wani bidiyo, dan wallahi in kai wani bidiyo ka je kai sabitar baka, sabitar kalam, kai ma ka faɗi wani abu, za su rubuta su ajiye. Yanzu suna neman mutum ba sa faɗa. Abin da wannan Hisba ya gaya min kenan, abokina Sagagi. So ba sa faɗa, a sirrance suke harkar su. To kar wani ya je wani bidiyon da za a zo ana neman sa shi ma ta ƙarƙashin ƙasa. Har gida suke bin mutum yanzu. In kana neman ka, to fa kawai za su yi ta neman tracing ɗinka yadda za a je gidanku. Ana nemo gidanku cikin dare, za a zo gidanku a ce ka fito. Saboda haka kar wani ya je wani bidiyo ya zai ja masa matsala. Kawai ko bar wannan maganar. Bado ya ce duk ƙananan za su yi ƙoƙari. Ni ma na kawo lauya na, na je na samu Bado. Bado ya ce a'a, abin da za a yi ba a so a yaɗa surutan ma mai ta yi ɗin ma, abin da ta yi ɗin. Bado ya ce ma asalin abin da ta yi ɗin ma ba zai faɗa ba. Abin da ya gaya min kenan. Saboda haka kawai muna jin maganar da yan unguwar tasu ne, kawai ku shiru, ku ci gaba da hirarrakin ku dai a gidan nan dai kawai. Yauwa.
Je mun wannan dan Allah oga. Haba, ka rabu da su, ka rabu da su, su je dan Allah su yi, kar su iya bakin su in tashi sun tashi bidiyon. Hauka ake yi. Da ma Hizbar aka je, wala Allah da ba da baki da fahimtar cewa abin an yi musu basu ji daɗi ba, kaza da kaza, wala Allah a ran su ma su kawo cewa to a ƙara kira a yi musu kashedi kawai. To amma yanzu kaman ba su fahimci kaman da aka yi murja ba. Kaman da aka yi murja kame ne na jan kunnen ta za a yi, ba kame ba ne irin wancan kaman. Wallahi mutum idan ya fito ya fiye zakewa, wallahi su sun ɗauke shi.
Ka san me yaya Nura? Wallahi ko kaɗan ban wai buɗe group ɗin nan saboda ɗaukakar Murja ko wani abu ba, ko kaɗan. Kawai ka gane, kana duba ya mutum yake, ya mu'amalarsa take da mutane. Idan har mutum kuna, ni a yanda na ɗauka, in har mutum muna gaisawa da juna, in mun haɗu muna mutunta juna, to tabbas in ya shiga wani hali zan yi iyayi na ganin cewa na fitar da shi daga cikin wannan halin. Duk da Allah ne kaɗai zai iya fitar da kai, amma ni ma zan iya ba da gudunmawata. Ka gane? Saboda ni ko maƙiyina bana so in gan shi ya faɗa cikin wani hali. Shine makasudin buɗe wannan gida, saboda ni na san cewa ko wani daga cikin mu aka kama, in dai muna da haɗin kai, abin da aka yanzu still shi za a yi.
Saboda ai taimakon kai da kai ne. Amma wallahi wallahi ya Nura, ina mai ma rantsuwa, in wata karabici ce wadda ban santa ba, ban da alaka da ita, wallahi ba ɗaukaka ba, ko ita tafi kowa followers a Nigeria, wallahi bata isa ta zo na an kafa group saboda a san yadda za a yi a taimake ta ba. Ni in ban da alaka da kai, to ba abin da ya sha min kai da kai.
Ya Nura na TikTok, ka san me? Ka yi haƙuri da Allah, na ji bayanan ka. Yau ina busy ne da yawa. In na nutsu ma sai an jima, ni ko zan bidiyon ma sai an jima. Sakamakon yanzu haka ina wani ɗan uzuri, ka gane? To sai dai a ɗan mun uzuri Allah. Ba bidiyo ne ba zan ba akan Murja, ko ba Murja aka kama ba. Zan yi bidiyo saboda duka ne magana ce ta karuwai sun yi laifi, dole mu fito mu nuna ba su kyauta ba, a yi haƙuri. Yauwa.
Babu wanda ya buɗe group ɗin nan wai dan ya fito a faɗi magana wai guda ɗaya wadda eh ai dole ita za a zo a yi ko a ba wannan Hisba haƙuri. Da aka buɗe group cewa aka yi kowa ya kawo shawarwarinsa, ya ake ganin ya kamata, me mafita, me wani irin bidiyo ya kamata mu yi. Ba wai an ce dole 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 sai an ba Hisba haƙuri ba, ko kuma sai an sa wani dole ya zo ya ba Hisba haƙuri, ko kuma dole sai wani ya zo ya yi bidiyo game da human right. An ce kowa ya faɗi abin da ya ga yake ganin ya kamata mu yi. Ba wai an buɗe ba ne za a ce wai ai wani fito ku yi kaza. A'a, ta aka kowa ya faɗi yanda yake ganin ya kamata a yi. In dai har abin shine mafita sai a yi, ba wani abu ba ne.
To shawara ta, kar wanda ya je bidiyo, na gaya muku, ko fim za ki yi yanzu ko za ku yi fim, ba wanda zai kalle ku saboda magana na ba ku san girmanta ba. Abin nufi girmanta, hatta gwamna ya san da wannan fa abu, kuma kun san ya take da gwamna. Duk Kano ba wanda ya kai Murja a 'yan mata dai misali. Gwamna yana magana, ya yi skipping, ya kira sunanta, ya girmama ta, sannan kuma a lokacin ya ce ta fito da miji ta aure misali. Duk ta ƙi. Na ranar da ya magana ta, muna tare da ita a wannan a Shoprite, a inda ake wasan yaran nan, muna tare. Na ringa murna ni ma ina cewa gaskiya kin ga yanzu ke yanzu kin fi ƙarfin kowa, kaza kaza kaza. Da ta koma gida tana rikishisharta, ta manta ma da gwamna ya ma kira sunanta. Saboda haka shawarar da zan baku kawai, wannan abun so ake Murja ta yi aure, shi sa kawai suke ta wannan kwalukwalan. Kuma gwamna ya san da wannan abun. Kuma kar ku manta fa an kira su, an kira su. Da aka kirawo su su zo za a ƙara musu nasiha ta biyu, ba su je ba. Sannan yan unguwarsu kuma daga baya suka kawo korafin cewa gashi gashi. In ga magana ce ba wai ka ba wani Hizba haƙuri ba, magana ce ta su da yan unguwarsu su suka kai wannan karar. Kar wanda ya je wani abu, kar shi ma a sa shi a jadawali. Shawara ce fa. Yauwa, na san dai a cikin kuɗi ba wanda bai san tsakanina da ita ba, yadda muke da ita kun dai sani. To tunda kuka ga na yi shiru na ɗan haƙuri, to kowa ya haƙuri. Kuma ba do mun yi magana da shi, shi ma ya ce akwai abubuwan da za a yi wanda za a bi ta harkar ilimi da biro a je a fito da ita. Magana bidiyo ko wani abu ya dai ƙara tunzarawa, ba sai dai gyara ba. Cewa za a ce ga wasu nan ma kaza kaza sun ce kaza, kaɗan za ku faɗa sai a lauya zancen a jashi, sai a ce kai ma kayi laifi. Saboda ba a magana akan kotu. In kai magana akan kotu matsala ce, duk ko masu mulki ba sa hankewa kotu. Saboda haka ku yi shiru kawai, ku bar magana, ku ci gaba da soki burutsun ku dai kawai.
Ta shiga hannu ana ta komai, ashe kai ma Aliyu Firefox ka taɓa shiga hannu. So abu da a nutsu dai, ni ma na nutsu dai. Yanzu haka duk wani bidiyo da na san na yi mara kyau na goge shi a page ɗina, sannan kuma zan dawo in ba da haƙuri, saboda gaskiya aka kai ka prison ɗin nan an gama da kai.
To ai abokina, abin da ban gane ba yanzu fa TikTok ya danne gidan rediyo, ya danne gidan TV. Sabida yanzu ba wanda kaga ba kowa ne yake tsayawa wai ya saurari rediyo ba. Kai wata ni kamar ni tashan ma ban san wai sunan tashoshin ba da yadda ake kamo su a rediyo. Ba kowa ne zai zauna maka kawai ya kunna maka gidan TV ba, amma TikTok kana zaune ka ɗan sa 2 gig ɗinka za ka yi ta scrolling ka je ka gani. So ka gani ka kamar yanzu wannan wanda aka kama shin nan.
Na wannan kaga shi ma haka aka fito aka raja a wannan neman afuwa da nuna kuskuren da ya yi, kaga aka sake shi. To abin da za a yi kenan, muna fita ofis mu ma za mu dire insha Allahu.
To ai ke Farida, ki gode wa Allah naki da sauƙi, tunda baki fito fili kin ce ga kaza kaza a bidiyon ba, bare ki da na sani. Magana ce kika yi ta mai harshen damu da kika yi, su kuma 'yan iska 'yan TikTok masu son jefa ka a masifa suka koma, saboda wasu har rubutu fa suke a saman bidiyon naki. To amma inda Allah ya sa ko gaban kotu aka kira ki kan wannan bidiyon, kina da defending tunda kin samu abin da za ki faɗa shine. Su kuma daman mutane su ne suke jefa mutum a masifa, su za su ɗauko abin da baka yi ba su ƙara maka don dai duk su jefa ka a bala'i, kuma bala'in ya zo ya same ka su gudu su barka suna dariya. Kar Allah ka mana sauƙi, wannan TikTok fa sai ka iya harshen ka.
Lawansa, ai ba za ka gane ba, ai ni ko 'yan gidan ba su sani ba, sai daga baya ma nake ba su labari. TikTok ko ba a sani ba, ni ai har Bompai aka rufe ni a cell lokacin in gaya maka, ɗaki ɗaya da Alasan Ado Doguwa aka samu a cell 1 lokacin da ya yi wannan abin, ya yi harbin nan, aka ce ya yi an kashe mutanen nan lokacin da aka kama shi ɗaki ɗaya in gaya maka. Aka rufe mu tun daga sannan na ce to ni wannan abu ba da ni ba, TikTok ba zai jefa ni a masifa ba. Na ce ina zaman zamana sai da ni ta 50,000. Na ce to ba zai yiwu ba. Yauwa.
Ya daga kowa na da jin tsoro ne haka, kuna da tsoro ne haka dawa. To Allah ya shiga lamuran mu, Allah ya saita al'amuran mu baki ɗaya, Allah ya iya mana, Allah ya ƙara rufa mana asirin duniya da lahira, Allah ya ƙara tsarkake imanin mu da mutuncin mu. Ya daga kuna tarar razana ne haka da sauri sauri.
Daman magana ai wannan kafa ba ƙaramin. To ni wallahi wannan wayar tawa ban ta hannuna dai ban taɓa kamo gidan rediyo ba, amma batun TikTok kamar dan haka aka siye ta wallahi. To ai mafi yawanci yanzu zamani ne, komai ana update, komai an to su kansu gidan rediyo yanzu ka duba ka ga Freedom tashin da ta yi a Kano sai da ya zama kamar uban kowa a gidansu sai sun kunna rediyo sun ji Freedom. To amma da Freedom ta ga ana update, ita ma dole ta buɗe shafi a TikTok matsayin shafin TikTok, amma shafin gidan rediyo amma na TikTok, saboda nan gaba in ba a yi wasa ba ƙara updating za a yi, ƙarshe ma kafar can ta mutu. Shi ne magana. Tunda yanzu ka duba ka ga akwai abubuwan da a social media da BBC ai ita ma iya magana take yi. To amma da ta ga za ka ji an ce na gani a shafin BBC, da wuya ka ji an ce na ji sanarwar, sai dai na gani a shafin ta ko na Facebook ko na Instagram ko dai na wani abun za ka gani. To saboda gaba ɗaya harkar ta koma media, midiyar ka kuma tana hannunka.
Wallahi kai dai bari, ai dole kowa jikinsa ya yi sanyi. Sabida shi wani abu ko don maƙiya ma, wani in ya ji an kama ka dariya zai munna zai da waye. Dole mutum kawai ya kula ya dafe. Ka gani wani ana zuwa a ɗan shiri, wani kuma in ya koma shi gani zai yi kawai fa. Shi yanzu ma aka suma. Allah ya kyauta.
Kam Aliyu ne ma da first da ya kaga kes da su. To I don't want trouble ɗin cewa na ƙara yin na biyu da su, ba zai yiwu ba fa. Ba zai yiwu ba. Kawai dai da ba su riga da sun ce menene ba, sun kama Murja saboda yanayin surutun da 'yan unguwa aka ce suna shigarwa, kuma ta fito ta yi bidiyon ita shugaban karuwai ce wane ne. Na dai saurari jiya a interview da aka yi da Daurawa da yake magana a kanta. Ita ce kwata-kwata a ba ta yi wa kanta adalci ba, kuma mu ma ba ma wa kanmu adalci. Dukan mu fa, duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya bata ya sani. In mutum akan daidai yake ya sani, in mutum ba akan daidai yake ba ya sani. Kawai wannan bala'in kaddara ce, kai dole sai kai trending sai an ji ka, kuma ita take sa ka a cikin bala'i.
Wallahi ƙwara da kika ba da haƙuri, wallahi kam ya fiye miki, saboda ko da ma nan gaba al'amari yana so ya juya, za ki nuna musu tun lokacin ma date ɗin da kika ba da haƙuri, kuma ga hirar da ke da aka yi BBC, ga ma'anar da kika faɗa kika wayar wa mutane. To su mutane saboda iskanci ne a ransu wasu, don su jefa ka a bala'i sai su juya maka zance.
Gaskiya ne, ka yi magana. Ko don maƙiya wani abin dole a dinga kiyayewa. Akwai wanda a baki yana son ka, a fuska na son ka, amma a zuciyar shi kamar ya kashe kake ji.
Da da yawa wasu wanda kake tare da su da za a kama ka za su ce gunda haka. So mu kanmu sai mun dinga ma kanmu faɗa da kanmu, mu dinga ma kanmu hisabi da kanmu. Akwai abin da zaka je ka aikata wannan daban a bayan fage, wancan daban, amma abu mu dinga gudan abin da za mu yi shi muna sa shi a social media. Social media abu ne wanda in ka yi shi a wayarka a ɗaki kai kaɗai ka yi posting, zai je inda duk baka taɓa tunani ba a duniya. Da abin da zaka je ka aikata a ɓoye, wannan Allah ya fi saurin shirya irin wannan mutane ma. Ba abin da zaka dinga nuna wa duniya kamar ko ka gagara ko wani abu, duk ba shi ba ne. So Allah ya iya mana.
Wallahi kuwa haka ne Lawansi, ai kamata ya mutum in kai kes da guri. Kaga ba ma fa daɗi ba ne a ce ka gane yau gobe baka san yau ka sani baka san gobe me za ta yi ba, a ce kana ta kyasa kyasai police report ɗin nan fa, ko wani abu za ka yi fa sai an ce ka police report yau ko wani abu yau ko Allah shugabanci ba ko wani abu za ka yi, mutane bin diddigi sai an je ana ta bin wani kisa kisai kai ne wani waye da kai da waye. Kaga duk irin wannan mutum wallahi dole ya kula ya dafe kawai guri. Dama in kai kes sau ɗaya kar ka ƙara saki wai a ce ka ƙara maimaita irin kuskuren nan kai na biyu. Ka gani yan matan TikTok ɗin ma hatta wannan irin shiga da ake ta rashin mutunci nan, kaga sun ce ma akwai shigar da ta yi a bikin da aka yi na Nusu ta fi kowa shigar banza, tsagar siket har ana gano ɗan wandon ciki da waye. Kaga duk irin wannan sun bayyana da waye waye ɗin nan. Kawai dai Allah ya sa mu dace. Wallahi haka ne abokina, su dama abin da ka gane ba sa son yaɗawa. Yau in abu kai kaɗai kake abinka, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, baka nuna wa duniya ba, wallahi wallahi Hisba ba ruwanta da kai. So amma ka fito kamar kana fito na fito ɗin nan ne da ita da Ubangiji, to su fa nan za su sa ƙafa wando ɗaya da kai, kuma wallahi ba za ka ci nasara ba. Allah kawai Ubangiji ya sa mu dace mu gyara. Shi isa ni daɗin ta ma ni wani abu in ya faru da kai irin wannan ka ji daɗi in bai fito duniya sun sani ba. Shi ne kawai. Amma yanzu ita yanzu kamar natan nan yanzu wanda suke ƙiyayya yanzu suwa suna nan suna munna, ana fati ana abubuwa. Ka gani, sabida wani ba son ma ya ga yau cikin kwanciyar hankali ko yau ka samu wata dama wata ɗaukaka ko wani abun ba. Shi ne kawai, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen gidan nan da kowa da kowa, ina mai fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To gaskiya ban ji daɗi abin da ya faru ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Gaskiya ne wannan, ya kamata a ce mun taimake ta. Gaskiya ne, ko da addu'a ne. Gaskiya ne. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara kiyayewa.
To ɗan sanda, na ji maganganun da kai kuma na ji zancen Ruki ma suna kunce ba wannan ne a gaba yanzu nema mata mafita shine a gaba. To kaga wannan zai iya zama ra'ayi ne. Yanzu ka je TikTok akwai wanda zai fito ya ce shi daidai aka yi masa da aka kama ta, kuma zai baka dalilai, kuma dalilan da zai baka na cewa shi an masa daidai, kai da ba a yi maka daidai da aka kama ta baka da wannan dalilan masu ƙarfi. To amma kasancewar yar TikTok ce kuma ana tare da ita, kuma abin da take yi bai ɓata tsakaninta da wasu 'yan TikTok ɗin ba, musamman wasu daga cikin gidan nan, hakan daidai ne a zamantakewa irin ta rayuwa a fito a ta ko ma me ta yi, a fito a ta a ba su haƙuri ko kuma a kira a sake ta. Wannan daidai ne. Amma fa ku sani duk wasu matakai na ɗaga ƙafa Murja ta cike su, wallahi ta cike su, wallahi ta cike su. Mutanen nan hukuma ne, kuma a hukumar nan suna da ƙarfi da fawa, ba fa ƙarfin su aka fi ba, amma suka kira taro da 'yan TikTok. In kana TikTok kai abin da ba daidai ba, za su iya zuwa su ɗauko ka, ko da ka gudu ka tafi wani garin za su iya bin ka su ɗauko ka. To amma suka sai saboda buga baki ɗaya hankalinsu bai taro kan 'yan TikTok sun tare ba, shi yasa kowa yake a shirarancinsa. Kuma suka kira mu, duk da ban samu zuwa ba, amma wasu daga cikin mutanen mu duk sun je, irin su Khadija mai bakin kes, irin su Farida, irin su Maryam, duk sun halarci wannan waje. To a suka yi jan hankali da jawo mu a jiki, suka kuma ba mu 2,000 wai kuɗin data. Duk fa ba dan ba za su iya hukunta mu ba fa, ba dan ba za su iya dakatar da mu ba, kawai dan dai duniya ta kalli adalcin da suka yi mana, suka bar mutane suka tafi.
Bayan sun je, kowa ya kama gabansa. Bayan wani lokaci sai gashi a shagon Ummi Shakira an ƙara haɗuwa da su Murja da su G Fresh. Nan ma aka ƙara sakin layi. Ka fahimta ko? Nan ma aka ce to su da aka zauna da su, ai ya kamata a kira su a ji dalilin da yasa suka karya wannan doka. Daurawa da kansa yake cewa su dama uku ce an yi da su, gashi gashi su kiyaye, kuma yanzu sai gashi an ƙara samun su da irin wannan baɗalar, kuma su waɗanda aka zauna da su ɗin su suka sake wannan baɗalar. Inda a ce waɗansu ne wanda ba a zauna da su ba, to abun ba zai zafi ba, amma su shahararru ne, an san su. Saboda haka kuma an zauna da su akan sun dakata da wannan lamarin, sai kuma suka zo suka ƙara yi. To daga bisani sai aka ce su dawo a ji dalilin da yasa suka karya wannan doka. Har Daurawa yake cewa ba wai kame ba ne ba, kira ne. Inda kame ne sai dai su ji kawai an ɗauke su, amma kira ne don su zuwa ƙara shawo kan matsalar, su haƙuri a dakatar da irin haka, saboda su ne shahararrun, su ne wanda suke sunan, shi sa tasu da sun yi take zafi. Ka fahimci nufi na? To bayan sun ƙara ba da wannan damar ne ta biyu kenan, har shine mai shirya a karo na biyu ya zo ya ba da wannan haƙuri. To bayan an ba da wannan damar a karo na uku, shine Murja ta yi wani bidiyo take wani irin zagi, wanda zagin in dai ba wanda yake da kusanci da ita ba, ba zai iya gane da wa take ba. Amma in dai dan ka ji ne, in dai dan ka ji ne ka saurara ka ce da wa take, za ga kawai hukumar Hizba take zagi kawai. To wannan dalilan ne muke ganin cewa dan Allah mu dinga kula, mu dinga sanin abin da muke yi har gobe, mu dinga sani. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allah muna roƙonka, abin da muke yi ba daidai ba, Allah ka shiryar da mu. Wanda muka yi cikin sanin mu da wanda ba mu cikin sanin kanmu ba, Allah ka yafe mana, ka hane mu zuwa yin gaba gabaki ɗayan mu. Sannan mu dinga haƙuri, muna dagewa da kanmu da yi wa kanmu adalci, mu dinga hangen gaba da baya. Allah Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'ar mu. Allah ya yaye mana dukkan abin da zai zame mana matsala a rayuwar mu. Allah ka yafe mana laifukan da muka yi da waɗanda za mu nan gaba. Allah ka kiyaye mu. Ubangiji, duk abin da za mu, Allah ka sa mu gane cewa abin da muke mai kyau mai kyau ne, wanda ba daidai ba ba daidai ba ne ba. Na gode. Kuma insha Allah kiran da za a yi, Allah ya sa kiran ya tasiri. Ko shine wannan sako da zan baku cikin hikima.